Idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ganin shi ba shi bane, manzon Allah ne. Ko kana nan ka ga wani katon raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani ka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda kuke gani a rubuce, abin da suke nema sun samu, ko sun samu abin da suke nema, abin da kuke nema ya samu. Wato wannan kai tsaye muna magana ne da 'yan ɗariƙa waɗanda suke ganin wannan hanya da suka zaɓa hanya ce mai ɓullewa, su mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa, su dinga amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don faɗa da wanda ya gagare su ko wanda suka kasa kada shi ta fuskar hujja. To sai su nemi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ɗaga, sai su ce ya zagi manzan Allah, saboda rashin darajar manzan Allah ɗin a wajensu, saboda arahar zagin manzan Allah ɗin a wajensu. Kalmar zagin manzan Allah ɗin wani abu ne mai araha a bakinsu, ba wani bane abu ne mai nauyi a bakinsu, bare ya nauyi a kunnuwansu. Da haka suke amfani da wannan suke kasuwanci, saboda rashin nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zukatansu, saboda rashin nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bakunansu da kunnuwansu. Mun faɗi wannan magana cewa mumini mai tsoron Allah, mumini da yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana jin nauyin a ɗaga ma sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce wai an zagi manzan Allah. Bare ya mai da wannan shine dabdalarsa, bare ya mai da abin shine dabdalarsa. Da ka taɓa shi ya rasa yadda zai yi da kai, kawai sai ya ce an zagi manzan Allah. Da ya rasa yadda zai yi da kai, kawai sai ya ce an zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wani nauyi a zuciyar waɗannan fasikai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wata daraja a idanun waɗannan fajirai. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja a idanunsu, da sun nemi wani abin sun dinga amfani da shi. Ina fata muna fahimta. To abin da kuke nema ya samu. Abin da kuke nema shine a siffanta manzan Allah da dabba, to gashi ya samu. Gashi ya samu. Abin da kuke nema, abin da kuke ƙaƙale, kuke fata a samu, a siffanta manzan Allah da dabba, dabban ma wulaƙantacciyar dabba wacce Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa wato aljanu, shaiɗanu, shaiɗanun aljanu su ne abokan zaman ita wannan dabba. Raƙumi fa, raƙumi, raƙumi ko sallah ba a yi a inda raƙumi ya tsaya. Inda aka ɗaure raƙumi ba a sallah a wurin, saɓanin inda aka ɗaure akuyoyi da dabbobi da sauransu. Su waɗannan ana sallah fi marabitil alghanam, ana sallah. Amma ibil fa, amma shi raƙumi da aka ɗaure raƙumi ba a sallah a wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah saboda zaka iya tada sallah a wurin shaidanu su make ka. Saboda duk inda ka ga raƙumi to akwai shaiɗanun aljanu a wurin. Saboda shi kansa raƙumin an halicce shi ne daga shaiɗanu ɗin. Dabba ce wacce aka halicce ta daga shaiɗanun aljanu.
Akwai shaiɗanin aljanu tare da ita. Amma me yake cewa? Kai tsaye ya ce in kaga
An kaga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka
Kai, wannan ma muna da magana. In kaga shehi, manzon Allah ne? In kaga shehinka, manzon Allah ka gani? Yanzu kai misali, kai Alkarmawi ɗin nan, yanda kake wannan sako tumaki ballo jakai ɗin, yanzu muridan kan suka ganka a mafarki, manzon Allah suka gani? Yanzu kai ne manzon Allah? Yanzu duk lalacewa irin ta Inyas, in aka gan shi manzon Allah ka gani? Yanzu dukkanin waɗannan lalatattun shehunnai da kuke da su, marasa tsoron Allah, fajirai, masu miyagun aƙidu, maƙiyan Allah, masu zagin Allah da manzansa, masu yaɗa miyagun aƙidu cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dukan aka gansu manzan Allah ka gani? To bari mu je, bari mu ko da a matsayin mafarki.
Hatta khalqiyyan min haythu al-khalq, min haythu halitta.
Eh, eh, ba a shi ba mai a wajen ka ba.
Ko dora ce ta fuskar halitta yabo ne ko cin mutunci?
Eh, ai wannan cin mutunci ne.
Kyan annaba a kamanta ya ce an ga wannan
Ai wannan cin mutunci ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai wannan zagi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko a matsayin fassara ta mafarki, ka ce in aka ga Inyas a fassara mafarkin cewa manzan Allah ka gani, kai wannan mafarkin to ba na alkhairi ba ne. Kuma gaskiya fassara shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan cin mutunci ne, rashin sanin darajar manzan Allah ne da nauyinsa. Yanzu kai in aka ganka a mafarki a fassara cewa manzan Allah ka gani, kuma in aka ga raƙumi a mafarki a fassara cewa manzan Allah ka gani, a ina dan Allah ka samu wannan?
Katon raƙumi annabi ne. Yana
Kun ji fa, ko salati ma bai ba.
annabi ne.
Bari ku ji.
Shi ba shi kan Allah ne. Ko kana nan ka kana wani katon raƙumi annabi ne. Yana
In ka ga wani katon raƙumi annabi ne, yana ta nishi, yana ta nishi, ko me ya ci? In ka ga katon raƙumi annabi ne, kawai annabi ne, ba salati. Ko salati bai samu damar tsayawa ya yi ga annabi da ya ce ba. Annabi ne, annabi ne, yana nishi. In aka ga raƙumi a mafarki a fassara shi cewa manzon Allah ne wannan raƙumin? To abin da kuke nema ya samu, kuna so a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabbobi, kuka yi kalan hakan, kuka yi fatan hakan, har kuka ɗauki maganar da bata nuna hakan, kuka yi fatan ta nuna hakan. To wannan burinku bai cika ta waccan fuskar ba, amma kun samu cikar burinku ta wata fuskar daban. Shine yanzu ga shehun ɗariƙar Tijaniya ya fito ya siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da raƙumi. In kaga ƙaton raƙumi annabi ne. In kaga ƙaton raƙumi annabi ne. Waccan magana ta Malam Lawan Triumph da yake kore, ku sake maimaita wannan kalmar, kore cewa ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli ba, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ba, yanda wasu ruɓaɓɓun hadisai suke cewa, yanda wasu ruɓaɓɓun hadisai suka zo suke cewa an haifi manzon Allah da kwalli ko an haifi manzon Allah da shayi. Wannan korewar da shi Malam Lawan Triumph yayi, bayan ya kore, in ya siffanta kwalli ko kuma ya siffanta shayi da kowace irin siffa ta muzantawa, wannan ba ta komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya siffanta haihuwar mutum da kaciya, ya siffanta haihuwar mutum da kwalli da wata siffa da take nuna muzanta haihuwar mutum da kwalli ko muzanta haihuwar mutum da shayi, in ya muzanta wannan siffofi guda biyu, wannan baya komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shimfiɗar da yayi shine fara kore abin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa waɗannan hadisai ruɓaɓɓu ne, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli ba, ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi ba. To bayan nan Ko da me ka siffanta haihuwar mutum da kwalli, haihuwar mutum da shayi, ko ya ka muzanta abin, baya komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda fara korewa kai, ka riga ka korewa manzon Allah abin.
Ma'ana yanzu abubuwan ba su da alaka da mai.
Ba alaka. Amma wannan kai tsaye ya ce ƙatar raƙumi annabi ne.
Allah ya mana tauji.
Kai tsaye kaga waccan maganar fa ga ta fa ƙarara cewa korewa yayi. Bayan ya kore ne ya siffanta da abin da ya siffanta na muzantawa.
Bayan ya ɗauke sifar daga
Bayan ya ɗauke ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya siffanta ta da abin da ya siffanta ta da shi. To wannan zai koma ga manzon Allah? Ba zai koma ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama har abada. To da haka shi kuma wannan kai tsaye ce ƙatar raƙumi annabi ne. To da haka kenan wato abin da kuke nema ya samu. Yanzu ne ya kamata ku je ku rubuto petition, yanzu ne ya kamata ku nemo 'yan bal, ku nemo yara daga filin bal, ku aiko su gidan gwamna. Abin da kuke fata ya samu na siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba, shi kenan abin ya samu, abin nema ya samu. Burinku ya cika. Burinku ya cika. Kuna so a siffanta manzan Allah da dabba, to ga Karmawi nan yayi muku abin yanda ya kamata. In kaga ƙatar raƙumi annabi ne. Yanzu ya kamata a ce in dai maganar siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba shine duk abin da ya jawo tashin hankali akan lamarin Lawan Triumph, bayan kuma babu hakan ma a cikin maganarsa, to yanzu gashi an samu na gaske.
bayan babu shi, to gashi
Yanzu an samu siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba na gaske. To ya kamata yanzu a ce to yanzu aiki ya same ku, abin da kuke nema ya samu. Ku aiko yara daga filin bal su zo su tari gwamna. Zai shiga taro su tsai da shi su yi masa jawabin abin da ke tafa da su. In ya so daga nan ya yi musu bayanin ya ake magana da gwamnati, shi gwamna ɗin. Ya gaya musu yadda ake magana da gwamnati, daga nan su koma su yi a sa lauyoyin ɗarikar Tijjaniya su sake rubutowa. Sai ku rubuto Alƙarmawi yadda kuka saba faɗa, kuke son kalmar take da sauƙi, ba ta da nauyi a bakinku.
ga ta dai ta sai
Wannan kalma mu da muke jin nauyinta, billahi allazi la ilaha ghairu. Ba daɗi kalmar. Ba wata kalma malam da nake jin mara daɗi a duniya irin wannan kalmar. Abin da kuke so kullum a dinga yi safe da yamma da rana da daddare. Kullum a dinga cewa an zagi manzon Allah. Ba daɗi maganar. Ba daɗi, amma tsinannu ne matsiyata. Tsinannu ne marasa albarka. Wai sun rasa abin da za su yi amfani da shi. Sun rasa abin da za su yi amfani da shi su yaƙi wanda yake yaƙar su. Wai manzon Allah suka raina sallallahu alaihi wasallama. Malam billahi lazi la ilaha illa huwa, har akwai wani ɗan ɗariƙa da ya fito yake challenging ɗinsu da irin wannan magana da nake yi.
ƙwarai kuwa.
Wani ɗan uwansu fa ɗan ɗariƙa ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan gidan ɗariƙa, ɗariƙa ta tsuguna ta naƙuda ta haife shi. Amma shi ma baya jin daɗin a mai da sunan manzon Allah abun wasa. Ya ce a mai da sunan manzon Allah abun wasa kullun safe da rana da yamma da daddare.
Haja
Duk abin da yan izala suka yi mana kawai sai mu ce sun zagi manzon Allah. Duk abin da masu karantar da tauhidi suka faɗa, maimakon mu musu raddi mu bayyana aƙidar mu ta sufanci ta shirka da ta ci karo da tauhidi, kawai wai sai mu ce an zagi manzon Allah. Dan uwansu ɗan ɗariƙa. Ma'ana wannan yaron akwai ɗan alamun imani ta tare da shi, imani da Allah da ranar lahira.
shi ma'aikin watakila ka samu da gaske yake,
Sai ya ji nauyi, yake musu nasiha.
watakila
Wannan wasa da aka mai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa, cewa an zagi manzon Allah ya fi komai sauƙi a wajen waɗannan tsinannu fajirai. Yau shekara 3 malam, shekara 3 sun samu a gaba, kullum maganar da ake shine wannan maganar suke ta maimaitawa. Wannan ɗan ɗariƙa, ɗansu ɗan gindinsu ɗan gindin ɗariƙa ya fito yana cewa, yake ce musu yanzu nan gaba ma aka kai wa jami'an tsaron za su gane wasa ake da sunan manzon Allah. Ya ce nan gaba da ma abin zai faru wani yayi wannan laifin da gaske. Ya ce in aka kai wa jami'an tsaro to tuni kun riga kun ba su kalfiya.
kun nuna musu galibi abin ayat ne galiba,
Dama kun riga kun ba su khalfiya. Khalfiya, me khalfiya?
kun ba su,
Wato kun riga kun nuna wa 'yan sanda, kun nuna wa 'yan sanda cewa dama in kuka ce an zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da gaske kuke ba.
kun haska musu.
Kun nuna musu dama maganar wasa ce.
Dakan an samu na gasken ma ba abin da za a yi, saboda an saba da maganar kullun safe da rana da yamma shekara 3 a yammacin Afirka, ƙasashen Hausa, shekara 3 ana wasa da maganar an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kuma ba zagin. Shekara 3 tunda aka kama ɗansu ɗan ɗariƙar Tijjaniya Abdul Jabbar, aka kama shi da wannan laifi ya tabbata, shi kenan suka ɗauki ɗamarar sai sun jefo wannan kashin ya shafi wani. Tun ranar, tun da aka riga aka kama ɗansu, suka ga an buga musu baƙin tambari, an kuma rubuta musu baƙin tarihi a arewacin Afirka ko a yammacin Afirka, arewacin Najeriya, an riga an yaɓa musu baƙin tarihi. To tun ranar suke ƙoƙarin sai sun jefi wani ɓangare da wannan kashin shi ma. Wai tun da dai Abdul Jabbar ya tabbata ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an bi kowace hanya da ya kamata a bi don tabbatarwa, an bi diddigi, alƙali ya yi bincike, an gano ya tabbata lallai ya yi ɓatanci. To shikenan daga ranar suka ƙullaci to sai sun jefi masu tauhidi da irin wannan. Lallai sai sun nemi masu tauhidi su ma sun jefe su da irin wannan maganar. Sai sun nemi masu tauhidi sun jefe su da irin wannan. Ya za ku mai da magana game da wannan magana mai nauyi, ku mai da ita tafi komai sauƙi? Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu mai nauyi ya zama shine abin da yafi komai sauƙi a bakin ku. To shikenan abin da kuke nema ya samu. Yanzu ga Karmawi ya fito ƙarara. Ba kuna neman a siffanta manzon Allah da dabba ba ne? Wannan shine burin ku, to burin naku ya cika. Ga shehin ɗariƙar Tijjaniya Nazifi Alƙarmawi, gashi ya ce in ka ga raƙumi, raƙumin da aka halitta daga shaiɗanu, raƙumin da aka hana sallah a inda ake ɗaure raƙumi saboda akwai shaiɗanu a wurin, a ingantattun hadisai fa. Aka ce ya ce in ka gan shi a mafarki ka fassara mafarkin cewa annabi ne wannan raƙumin. In ka ga raƙumi ka fassara shi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ai annabi ne, ko salati, ko salati dan gwafar uba. Wallahi ko salati baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ne. Bari ku sake ji.
Ko kana nan ka kana wani katon raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli. Ka gani.
In ka katon raƙumi annabi ne, yana ta tajalli, yana ta faman nishi. Kai, Allah ka gafarta mun zunubaina saboda ƙina ga wannan mutumin. Ƴan uwa, wannan shine ƴan ɗariƙa abin da suke fata a siffanta manzon Allah da dabba ya samu. Abinda suke fata a siffanta manzon Allah da dabba gashi ya samu daga gindinsu, daga bakin babban shehinsu, daga bakin babban shehin ɗariƙar Tijjaniya Nazifi Alƙarmawi ya fito ya ce annabi raƙumi, in ka ga raƙumi a mafarki annabi ne. Ko a gidan ubanwa aka a wannan littafin fassarar mafarki aka ce in ka ga raƙumi ka fassara shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A wannan littafin, a wannan ilimin fassarar mafarkin ne? A wannan ilimin fassarar mafarki ne in ka ga raƙumi annabi ne? Ba fassarar mafarki ba ne? Eh, wannan mic ɗin naka da baya yi. Wato matsala ce gagaruma, matsala ce gagaruma yan uwa musulmi. Amma yanzu abin da nake so mu yi jama'a, ku duba wannan magana ta Nazifi Alƙarmawi ɗaya, ku koma ku kalli waccan magana ta Malam Lawan Triumph biyu. Malam Lawan Triumph kore wasu abubuwa yayi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya kore kuma ya muzanta su, to babu laifi. Ko ya ka muzanta abu inda ka kore shi daga manzon Allah, mu shine burin mu. Matsalar mu shine ka muzanta shi kuma ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Lawan Triumph sai ya kore, bayan ya kore ya ce rubabbun hadisai ne ba su inganta ba, sai kuma ya ƙara bayyana dalilai akan rashin ingancinsu. Ka san wannan wani ilimi ne. In ka nuna abu bai inganta ba sai ka ƙara kawo hujja, Sai ya ƙara nuna cewa ba hadisai ba ne. Me dalilin cewa ba hadisai ba ne? Yace gashi ma sun saba wa waƙi'in abin da ke faruwa. Kuma wannan siffofin da hadisan suka jingina wa manzon Allah ga su ma a wasu kaskantattun halittu.
Kun ga kenan ba na annabi.
Kun ga kenan ba na annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan magana ce a fili, amma saboda mutanen nan ba sa tsoron Allah, kuma sun samu wato mabiyan nasu lalle dabbobin ne mabiyansu.
Dabbobi
Sun samu mabiyan nasu dabbobi ne. Wai aka ce musu Lawan Triumph ya aibata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamanta shi da dabbobi, kuma suka yadda. Kuma suka yadda saboda dabbobin ne mabiyan nasu.
Ɗazu nake ji wani ya ce har yanzu bai saurara ba.
Za mu ji amsar wata shubuha yanzu da Malam Habibu zai amsa mana game da cewa a'a, wani lokacin sukan ce a'a, ai mu ba wai muna magana ba ne game da shi Malam Lawan Triumph ya kore ko bai kore ba. Abinda muke magana shine me yasa za a ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a ambaci 'ya'yan arna ko a ambaci 'ya'yan awaki? Me yasa a zance ɗaya, a zubin magana ɗaya, akwai ambatan annabi a ciki, akwai ambatan 'ya'yan awaki, akwai ambatan 'ya'yan arna? Me yasa zubin magana ɗaya ta ƙunshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu? Suka ce wannan shine ɓatancin. Barin ƙarasa magana ta, za ku ji amsa daga bakin Malam Habibu, zai ba ku amsa kan wannan. Saboda akwai wani sakarai nan, wani sakarai abun haushi, ana ce masa Hotoro, amma ba ɗan Hotoro ba ne fa ba fa ɗan Hotoro ba ne. Eh, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih. Akwai wani yana nan ana ce masa wane ne wai Alkasim, wai waye Hotoro, ba ɗan Hotoro ba ne. Cirani ya zo, ina tunawa 2008 Allah ya kawo shi Cirani ya zo. Yana zuwa Cirani ya sauka a gidan wasu abin nan gwagware haka, gidan samari haka da ba su da aure. Muka haɗu da shi muke gaisawa, har ma ya ce mana ya yi karatu a Misira. Muka ce to bari mu zo kai mana karatun.
Suna Misira.
Eh, karatun da kace kai a Misira ka zo kai mana. Muka ta zuwa dai abu ya gagara. To shine Alkasim Hotoro, har dai muka gaji muka yi tafiyar mu, muka watse dai muka tafi Misiran da kanmu.
Har kuka tafi Misira da kanku. Kuka tafi Misira da kanku.
Ina ba da muna fahimta. To wannan shine fa Alkasim Hotoro. Ya fito yana cewa wai maganar shi Malam Lawan Triumph wai kuskure ne saboda zubi ɗaya. Irin maganar 'yan ɗariƙa fa da suka faɗa a lokacin da marigayi Dr. Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, lokacin da yake cewa ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Ɗan Fodiyo, ya ce ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ba ma neman taimakonsa mun shiga bala'i, saboda wannan neman taimakon ibada ce ga Allah.
Ɗan Fodiyo da
Da suka rasa yadda za su yi da maganar, sai suka ce wai wannan maganar ai ya za a yi a haɗa waɗannan mutanen da kai kake ganin su zindiƙai, su Inyas, shi Idris, suna magana game da Dr. Idris, suka ce kai kana kallon su zindiƙai, ya za ka zubo su a zubin magana ɗaya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ai wannan ɓatanci ne.
Shi
Haka fa suka tashi duniya tsaye, Afirka aka tashi tsaye kusan wata kai ba kusa shekara ba,
an kai shekara da ma rabi wallahi ana.
an kai shekara fa ana tsaye akan wannan magana. Wai kuma shine yau suka sake dawowa. Wai shine yau suka sake dawowa. Da me suka dawo yau? Da irin dai wannan magana. Kuma wai wannan mutumin wai Alkasim Hotoro wai shine wai magana kuskure ce, ai siyakin me yasa aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan kuma aka ambaci arna, aka ambaci ayan awaki? Wannan magana fa ta Alkasim Hotoro ita ce maganar abin nan fa dan tatsi ne. Maganar fa da ɗan tatsi ne faɗa kenan, shi ma za ku ji. Maganar da ɗan tatsi ne faɗa kenan, idan Habibu ya zo yi mata raddi za ku ji. Zai kunna muku ɗan tatsinan ku ji abin da ɗan tatsinan ya faɗa. Wai abin da ɗan tatsi ne ya faɗa wai shi Alkasim Hotoro yake faɗa. Abin da ɗan tatsi ne ya faɗa wai shi Alkasim Hotoro yake faɗa. Ni na san me matsalar shi Alkasim Hotoro, amma ku rabu da shi, ba nan zan gaya muku ba.
Wato giwa.
Yanzu mu wadatu da iyayi masa raddi ɗin. Mu wadatu da iyayi masa raddi kan maganar. Amma me ya haƙiƙanin ciwon sa, me haƙiƙanin matsalar sa, wannan in mun haɗu da kai a gefe, ka haɗu da ni a hanya, ka tambaye ni zan ma jawabi.
Wannan ba wancan ta
Duk inda ka gani ka tambaye ni, babu matsala. Abin da nake so in ƙarasa shine Idan suka ce to ai shi ma Abdul Jabbar ai korewa yake yi.
Mal ijaba.
Shi ma Abdul Jabbar ai gwargwadon aƙidarsa ai yana ganin yana korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu abubuwa ne da yake ganin wasu hadisai da basu inganta ba a wajensa, suna siffanta manzon Allah da waɗannan abubuwa. Shine Abdul Jabbar yake kore waɗannan abubuwa, yake kuma muzanta abin da hadisan suka kunsa suke jingina wa manzon Allah. Idan suka ce to me bambancin Malam Lawan Triumph, me bambancin sa da Abdul Jabbar? Inda Malam Lawan Triumph ya kore wani abu da hadisai suke siffanta manzon Allah da shi, to amma hadisan a mahanga ta shi Malam Lawan Triumph da waɗanda suke tare da shi, hadisan ba su inganta ba, shi yasa ya muzanta abin da suka kunsa sannan ya kore shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ai shi ma Malam Abdul Jabbar ai shi ma haka, shi ma Abdul Jabbar ai aqidarsa gwargwadon fahimtarsa yana ganin waɗannan hadisan na Bukhari da Muslim yana ganin ba su inganta ba, kuma yana ganin sun siffanta wani abu, sun siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu na muzantawa. To shi yasa yake kore wannan abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da muzanta abin da hadisan suka kunsa. To tambaya, me bambanci tsakanin Malam Lawan Triumph da Abdul Jabbar in dai haka ne? Wannan shubuhar kenan.
Allah jama'a su saurara
Wannan shubuhar kenan. Ina amsa?
Yauwa.
Ga amsa. Amsar shine shi Malam Lawan Triumph ku zaunar da shi ku ce abubuwan da kake korewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawo mana hadisan da suka siffanta manzon Allah da abubuwa. Ka korewa manzon Allah wasu abubuwa, ka kuma muzanta abubuwa. To kawo mana hadisan da suka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan abubuwa, shine ka tashi ka kore. Ina ba da muna fahimta. Babu shakka kowa ya san ba Lawan Triumph ba, ɗan firamare a cikin salafiya da tafiya ta sunna zai iya kawowa. Ga hadisan nan baja-baja masu cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da me, da kwalli da waye da waye, rubabbun hadisai waɗanda ba su inganta ba. To amma shi Abdul Jabbar fa abin da aka nema fa kenan a wajensa abin ya gagara. Aka ce mun ji ka ce akwai hadisan da suka ce suka maida manzon Allah kamar ɗan akuya, a'udhu billah, bunsuru ko? Yace kamar bunsuru. Ya ce akwai hadisan da suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buwa ta mata kwararo, ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ƴa mace. To shi kuma Abdul Jabbar wannan fa aka zaunar da shi aka ce to mun ji ka faɗi wasu miyagun abubuwa, ka ce hadisai ne suka tabbatar kai kake korewa, nuna mana hadisan da suka zo da abubuwan kai kuma kake da aƙidar waɗannan hadisai ba su inganta ba a wajenka ka tashi kake korewa. Nan fa aka tambayi Abdul Jabbar abin ya gagara. Jama'a kun bambance? Aka ce kawo hadisan da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kama bunsuru, a'udhu billah. Kawo hadisin da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wata mata kwararo. Na'am. Kawo hadisan da suke nuna cewa manzon Allah ya yi wa wata mata fyaɗe. Wai matarsa fa ya yi mata fyaɗe kuma. Kawo hadisan da suka nuna waɗannan ma'anonin, sai Abdul Jabbar ya gaza kawowa. Idan ya kasa kawo hadisan da suke nuna waɗannan ma'anonin da ya faɗa, menene ya tabbata?
Abin da ya faɗa, abin da ya kore shi ya tabbata.
Wato kenan abin da ya ce an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu mun rasa wanda ya faɗa. Idan muka rasa wanda ya faɗa, wa za mu kama? Shi za mu kama. Kun ji dalilin da ya sa alƙali ya kama Abdul Jabbar. Dalilin da ya sa kenan alƙali ya kama Abdul Jabbar. Amma da ya nuna mana a cikin Bukhari ina ne aka ce manzon Allah ya bi wata mata kwararo ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ya mace. Ina ne aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wata mata fyaɗe. Ina ne aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kama bunsuru, a'udhu billah. Ina ne aka faɗi wannan? Da Abdul Jabbar ya iya kawo waɗannan hadisan, sai ya tashi kuma ya ƙaryata su, ya muzanta abin da suka kunsa kuma ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da sai mu ce Abdul Jabbar da Lawan Triumph ba bambanci.
To amma shi Abdul Jabbar an ce kawo waɗannan miyagun abubuwan da kake muzantawa kake kore su daga manzon Allah, nuna mana hadisin da ya siffanta manzon Allah da su. Aka duba faɗin duniya littafi 500 ya ce ya zo da su. Sama da 500 ya ce ya zo da su. Aka ce buɗo, nuna mana inda kake da wani hadisi da ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan abubuwan da kake faɗa. Aka kaɗa aka raya. An aka dawo masa da abin magana ya ce yanzu saboda Allah minti 10, minti 10, yanzu a minti 10, to a minti 10 ko ɗaya nuna mana cikin minti 10. Yanzu fara karatun nan namu ai na gaba minti 10 ba. Amma waɗanne bayanai ba bayanan da ba mu shigar ba.
Shi ma yana iya bayanin ba minti 10. Duk abin da ya dinga faɗa minti 10 a minti 10
Kuma shi duk waɗancan maganganun ai ba su kai ma minti 10 ba duk ya faɗa. Nan kuma da aka kawo littafi aka ce ya faɗi inda suke, wai minti 10 ta yi kaɗan. Wato a masallacinka minti 10 ta isa ka iya tsakanin 'yan kogo, tsakanin waɗannan matasan da kake gurɓatawa, kake lalata musu tunani, kake lalata musu tarbiyya. A masallacinka za ka iya karanta waɗannan abubuwan duka a minti 10 duka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma nan an taru an tsaya, duniya tana tsaye tana kallon ka, an sa maka bidiyo live, bidiyo duniya duka an tashi tsaye ana kallo, aka taka ɗebo littattafai 500, nan kuma minti 10 ba za ta isa ka karanta ba. To da kaga me dan haka ya za a aikace wai akwai alaka tsakanin Malam Lawan Triumph da Abdul Jabbar? Kowa ya san hadisan da Malam Lawan Triumph yake korewa ga sunan tabbatattu. Bayan ya kore su daga manzon Allah ya muzanta abin da suka kunsa.
Tunda ba su da alaka da mai.
Go ahead. Go ahead. Bayan ka kore ka muzanta yanda ka ga dama. Saboda ka riga ka kore su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kana da abin da kake korewa din. Amma shi wancan mujirimi, wancan na garkame, shi ba shi da abin da ma yake korewa din daga aljihunsa zage-zagen. Duk wannan zagin da ya ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce duk duniya ya nuna wa ya faɗa, aka rasa wanda ya faɗa. Mu kuma a bakinsa muka ji. Don haka wa ya faɗa wa manzon Allah waɗannan kalmomin? Shi huwa huwa. Shi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan kalmomi. Har yau ɗin nan da alkali zai ba shi dama, tambaya ɗaya ce ake nema a wajensa. Gaya mana sa nuna inda ka samo waɗannan abubuwan da kace kana korewa manzon Allah. Eh, mun ji korewa kake yi, to a ina aka tabbatar da su bare zancen korewa ya taso? Jama'a kun fahimta? A ina aka kore waɗannan abubuwan sai ka zo ka kore su? A ina aka tabbatar da su bare ka zo ka kore? To amma nan hadisan da suke cewa gashi an haifi manzon Allah da shayi, waye bai san su ba? Kowa ya san su. To da haka in wannan tambayar irin tambayar da aka yi wa Abdul Jabbar za a yi wa Lawan Triumph, to wallahi ba ma sai an shirya zaman ba. Ko kuma in ce Lawan Triumph yana isa a iya abin da Lawan zai yi shine kawai ya karanta hadisan nan. Amma bayan ya kore dan ya muzanta, dama kuma ya za ya nemo muzantawar wai a cikin hadisan? Ai su hadisan zuwa suke siffanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kore ya ce kai hadisan nan rubabbu ne, kuma abin da suka kunsa ma ba abu ne mai daraja ba.
Sai zama ba su inganta ba kuma. Shikenan.
Shikenan, wannan cewa ba abu ne mai daraja ba, iya abin da za mu tambaye ka, gaya mana hadisin da ya jingina wa manzon Allah abin kai kuma ka kore. Allah ya sa jama'a kun fahimce ni. Shikenan fa. To kaga kenan babu bambanci ta kusa ko ta nesa, babu alaka ta kusa ko ta nesa tsakanin maganar Malam Lawan Triumph da maganar Abdul Jabbar. Har yau abin da ake bin Abdul Jabbar bashi ya nuna waɗannan miyagun maganganun da ya ce ya kore wa manzon Allah, ya nuna a ina suke sallallahu alaihi wasallama. Haka dai malam? Na zo na ce na kore wa manzon Allah, tsarkake manzon Allah nake yi, na tutture masa abubuwan da aka faɗa.
Wa ya faɗa?
Wa ya faɗa? Kuma ya tagumi. Kai tagumi kana shan ruwa da hannun hagu.
Awa 2 ana zaune da mutum.
Awa 2 ana zaune.
Wai amma ya dinga minti 10.
Ka ce me? Awa 2 ana zaune ana wannan maganar. Ka ce baka san wa ya faɗa ba. A baka kawo wanda ya faɗa ba. Baka kawo wanda ya faɗa ba kuma ka ce an faɗa.
Faɗa wa ya faɗa? Har yau Abdul Jabbar bai nuna wa ya faɗi waɗannan maganganun ba. Mu dai ga Bukhari ga Muslim. Shi ma ya kwashi Bukhari da Muslim ya je da su. Minti 10 a gaban alkali bata ishe shi ba, to yau shekara 4 ma bata ishe shi ba.
Ko yau ya afil ya kawo shi ke.
Ina fata muna fahimta. Idan wannan minti 10 da aka zauna, muƙaddara minti 10 kawai aka bashi.
Awa 2 ba aka yi. Tunda tambaya ɗaya ce awa
A Malam Habibu, yadda da ni, ba mu ɗauka cewa a wannan awa 2 shi minti 10 aka bashi, amma awa 1 da minti 50 su kuma masu tuhumarsa ne suka kwashe.
Duka na
Shi kuma Abdul Jabbar minti 10 suka bashi a zaman nan, shi yasa bata ishe shi ba. To bayan an tashi daga zaman nan, yau shekara nawa?
Kotu shekara 1 kan hukunci.
A kotu shekara 1. Bayan an tashi daga zaman nan minti 10 bata ishe shi ba, shekara 1 kuma ta zo ta kasa isassa a gaban alkali. Har aka yanke masa hukunci ya shiga aka garkame shi, yau shekara 3 yana garkame, shekara 3 yau bata ishe shi ba. Kaga yanzu ba maganar minti 10 bane, yanzu ana maganar shekara 4 ne da minti 10. Ina ba da gabance ni. Shekara 4 kenan.
Karni 10 za ku bashi da minti 10. Karni 10 da minti 10 da iya.
Yawwa. Wato ana maganar yau ana maganar shekara 4 da minti 10. Shekara 4 da minti 10 ya kasa nuna waɗannan miyagun maganganun da ya ce yana korewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ina suka samo asali? Daga ina ka samo su, Abdul Jabbar? Da ka nuna wanda ya faɗe su, da tuni an karɓa, an yadda, an ce to eh, kore masa kake, Allah ya saka ma da alkhairi.
An gode dan malam.
An gode dan gidan Malam Nasiru Kabara. Daga nan ma za a samo doki din ai ma rawani a ɗauko ka daga inda, domin kayi abu na bajinta. Kayi abun bajinta shine an samu wasu miyagun maganganu a cikin wasu rubabbun hadisai da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka kore. To bala'in shine ka kore kuma an ce ma wa ya faɗa, har yau shekara 4 da minti 10 har yau baka kawo ba. Ina wata ma fahimta.
Ka fara da jahil.
Har yau kaga bai kawo wa ya faɗi maganganun ba. To da haka in dai irin wannan tambayar da aka yi wa Abdul Jabbar ita za a yi wa Malam Lawan Triumph, to zaman ko minti 5 ba za a yi ba.
A ba wai minti
Zaman da za a yi da Malam Lawan Triumph gaba ɗaya zama ne wanda ba zai kai minti 5 ba. Saboda Malam Lawan Triumph ya ce shi a bashi minti 5. Kuma ni na san minti 5 ɗin ma yayi yawa. Amma dai ya faɗa ne a wadace, ina ji yana zai karanta littattafai da yawa ne.
A wadace.
A wadace, a bashi minti 5 a wadace. To me alakar Abdul Jabbar da Malam Lawan Triumph saboda girman Allah? Ai ‘yan ɗariƙa, ɗan da kuka haifa ya yi abin da billahi lazi la ilaha illa huwa babu wani adalci wanda ba a yi wa Abdul Jabbar ba. Iya adalci aka ga mai masa adalci kuma laifi ya tabbata. Sannan kuma wannan ƙoƙarin da kuke yi cewa sai kun goge wannan baƙin tarihi da ya tabbata ga 'ya'yan da ɗariƙa ta haifa su ne aka kama da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan baƙin tarihin wallahi ba zai gogu ta wannan hanyar da kuke tunani ba. Ta hanyar kawai ku nemi wani ku ai masa sharri, ku nemi wani ai masa sharri, ai masa kaza, a jefo masa, a tada hankali, ai ta kai abin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da za ku iya yi, babu abin da za ku iya yi. Malam Habibu.
Na'am shekh.
Tunda mic ɗinka ya dawo.
Na'am.
Maganar da muke yi, na yi wa mutane alkawarin cewa za ka ba da amsa akan waccan magana ta Alƙasim, ba na son ce Hotoro ɗin nan.
Haka za ka
To amma dole in yi haƙuri saboda an san shi da haka, Alƙasim Hotoro.
Hotoro tumbin giwa.
Alƙasim Hotoro da Masussuka. Alƙasim Hotoro da Masussuka suka ce wannan magana ta Lawan Triumph ba makusa a cikin taface. Malam Lawan Triumph ya kawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ambatan 'ya'yan awakai, tare da ambatan 'ya'yan arna.
'Ya'yan arna.
Wato tunda Malam Lawan Triumph ya haɗa ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ambatan 'ya'yan awakai da ambatan 'ya'yan arna A zubin magana ɗaya suka ce wannan shine abin da bai dace ba, shine ɓatanci. Malam Habibu, me ya amsa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, wannan matashiya da ake karatu a kanta tana cikin mafiya tsadar matashiya da ya kamata kowa ya tsaya ya fahimta. Ba magana ce ta kawai fa mutum ya ji ba, domin shubaha ce masu haɗari. Abu na farko, jifan ahlus sunna ko masu tauhidi da cewa sun yi ɓatanci da manzon Allah salama, wannan shi'ar ne, title ne, take ne na sufaye tsawon rayuwarsu. Duk wanda ita so ya ga sufaye a Najeriya ko a wajen Najeriya, ba su da abin da ya wuce su jefi ahlus sunna da shi sai me? Sai rashin san manzon Allah sallama, sai cewa sun ɓaci manzon Allah sallama. Wannan abin sun daɗe suna amfani da wannan a matsayin wata haja da suke biyan bukatunsu da ita, wata garkuwa ce da suke ganin da ita za su riƙe su yaƙi waɗanda suka saba musu na ahlus sunna da masu tauhidi. Amma sai Allah subhanahu wataala ya nuna wata gagarumar aya mala. Ayar ita ce Najeriya bata taɓa ganin wanda ya zage ma'aiki ba sai a cikin sufayen. Shekarun nan sama da 100 ko 1000 ka faɗa iya madar tarih, tun zamanin su Ibn Taymiyyah ga su Bakri nan, aka saba sufaye su ce ahlus sunna sun ɓaci manzan Allah. 'Yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya, 'yan duk wata tsiya cikin sufaye, wannan shine babban makamansu, su ce an taɓa manzan Allah salama. Amma abin mamaki, wata ƙudura da ƙarfin iko na Allah, da yadda Allah in ya ga damar kwance maka zani a kasuwa ya tona ma asiri, babu wanda ya sai hana duk faɗin duniya. Sai Allah ya jefa aka tsinci Abdul Jabbar a cikin ayarin sufaye. Har Malam Abubakar Gumi ya bar duniya, wannan shine abin da ake jingina masa. Duk wanda ya jingina ga sunna, wannan shine abin da ake cewa ya ɓaci manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Amma Allah ya kama su kamun da akhdha azizin kenan muqtadir. Ya fitar da Abdul Jabbar ya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam zagi, irin zagin da na rantse muku da girman Allah har Abu Jahal in yaji an zagi annabi da wannan zagin sai ya ce ƙarya aka yi wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abu Jahal yaji an ce annabi sallama ya yi wannan irin abin da Abdul Jabbar ya faɗa na fyaɗe, na zina. Wallahi idan Abu Jahal, Allah ya tsine masa, yana ƙasa yana wuta ko, wallahi in Abu Jahal yana nan yaji Abdul Jabbar ya faɗa, sufi ɗan Nasir Kabara, masu cewa su ne Muhammadawa, ɗan Nasir Kabara, ɗan da sufanci ya tsuguna ya haifa, amma sai gashi an kama shi da muguwar kalmar da arnan Qurayshawa ma wallahi ba su taɓa jifan annabi da wannan ba. Sun ce masa mahaukaci sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sun ce masa matsafi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sun ce masa boka sallallahu alaihi wasallama, amma wallahi ba a taɓa samu cikin kafiran Qurayshawa wanda ya jefa annabi sallama da cewa bunsuru ba.
A'udhu billah.
Ko sai jefe shi cewa annabi sallama ya nemi wata mace ba. Ba taɓa samu ba sai a jinin Nasir Kabara, sai a jinin sufanci. Wannan abu ya tabbata ta hanyoyin da duk ake tabbatar da laifi na shari'a da na zamani. Na shari'a ya tabbata Abdul Jabbar bai iya kawo abin ba ilimi.
To
a harkar zamani shine alkali da yake zaune da prosecutor a cikin ofis ɗinsa da irin sara aka ne ko ba haka ba ne ba, da lauyoyi aka bi wannan salon. Abdul Jabbar bai tabbatar da wannan abun ba. Me bai tabbatar ba? Malam Babba ya gama bayani. Ku gane me bai tabbatar, Malam Babba ya gama bayani. To bayan an samu Abdul Jabbar, yanzu a kwanakin nan ma da suke ta ƙoƙarin yaɓawa Malam Lawan Triumph wannan magana, sai Allah ya ƙara tsamo Alƙarmawi. Sai ga Alƙarmawi ya ce in kana bacci kaga ƙatar raƙumi, ai Alƙarmawi ko ubanka na ce raƙumi, ai ba za ka ji daɗi.
Ai zagi ne.
Raƙumi ai yana cikin salon zagin Bahaushe, ka kalli mutum ka ce masa ka gan shi raƙumi. Raƙumi kawai.
Ana nufin ƙarancin hankali.
Raƙumi. A wani siyaƙi? Ba ma magana siyaƙi, muna so ka zo ka yi mana bayani. Shi kuma wannan da ice in ka ga annabi, Wallahi ko ni aka gani baƙin mummuna aka ce maka annabi gani, wallahi zagin annabi aka yi. Wallahi malam ba raƙumi ba. Duk Kano duk wanda ka gani a mafarki aka ce ma annabi ka gani, an zagi annabi. Duk Kano can halittar annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, a cewa akwai wanda a Kano in ka gan shi annabi ka gani.
To
Wallahi wallahi malam abin da suke nufi
in kuma ilimin fassarar mafarki ne, a ina ne?
Wannan ilimin fassarar mafarki shi ma la ya'ani shi.
A wanne fassarar mafarki ne aka ce a fassara ganin raƙumi da ganin annabi?
Duk shehin fa da ka riƙe, duk shehi ya ce ba fassara mafarki yana da ka'idoji.
Ba maganar mafarki bane, eh.
Duk shehin da ka riƙe, duk shehin da ka riƙe sai ka gan shi a mafarki, to annabi ka gani.
Da ka gani a mafarki,
Kowa ka gani annabi ka gani. Yanzu kai ma wannan mummukin, wannan mummukin mai wannan maganar, wannan saba likitan, wannan sabo tumaki ballo jakan, kai ma in an ganka kenan annabi aka gani, bakin mahaukacin tsinan ne.
Amma wani abin yayi muni, Malam Habibu.
Wannan saba likitan, ka dubi wannan abun yanzu dan Allah, wannan yanzu wannan zagin annabi ne malam ko ba zagin annabi?
Kana ji, ka san wani abu? A wallahi gaskiya.
Yanzu a ce kawai in ka ga makari, in ka ga karmawi, in ka ga karmawi ka jama'a raƙumin malam.
Yanzu shi alƙarmawi, shi alƙarmawi yanzu kaga shehi ne na ɗariƙa. In aka ga alƙarmawi da wannan siffa tasa ta 'yan daudu, ka san yana da tawaya, Allah ya tauye shi, ba shi da murya ta ɗa namiji, da murya ta 'yar budurwa ɗin nan, da murya ta 'yan daudu.
Eh, a wannan hakan muryar kwaila.
Yanzu kai man aka ganka annabi aka gani? Kaga wannan zagi ma ba fa iya raƙumin ne zagin ba. Ƙarasa dai Malam Habibu dan ka ba da amsa kan wace shubuhar.
Wato wannan cewar duk shehin da ka kama sai ka kwanta bacci ka gani annabi ka gani. Ina so ku ɗauki gamewar. Wai me yasa to da ya tashi misali bai tsaya ga ma mutane ba? Me ya tafi da kai kan raƙumi? Akwai mai riƙar raƙumi shehi? Kai, yanzu ba raƙumi ba ne mutumin nan. In ban da kai raƙumi ne alƙarmawi, in ban da kai raƙumi ne, wa ke riƙar raƙumi shehi balle ka ce an ga raƙumin ma annaba gani? Zagin kawai yake so ya take tutar. Abin mamaki sun ce Malam Lawan ya ambaci ma'aiki, ya ambaci awaki.
Yawwa, to wannan malam suna ta jiran ka, Alƙasim Hotoro yana jiran.
Wannan siyaƙin yan uwa musulmi cewa wai in aka ambaci mai daraja to kada a ambaci mai ƙarancin daraja tare da shi a zance ɗaya. Idan aka yi haka an munana ladabi,
Eh, an yi ɓatanci.
an yi ɓatanci. Wanda ya faɗi wannan magana abin mamaki shine ɗan tatsine tsinanne. Dan gaskiya ni masa sakaraji ya faɗi wannan maganar.
Sai Alƙasim.
Sai Alƙasim Hotoro da ya tafi tare da shi matafiyarsu ɗaya. Babu wanda na ga ya ce da ɗan tatsinan can abin da ka faɗa daidai ne sai ma Alƙasim Hotoro. Alƙasim Hotoro, ka yi haƙuri, dole a ce Hotoron nan malam, na ga baka jin daɗi aka ce Hotoron nan.
Ba na jin daɗi, amma ya zan
Ka yi haƙuri, ita ma Hotoron ta zama
ya na iya,
tumbin giwa, ko da me ka zo an fika.
ya na iya.
Saboda haka Alƙasim Hotoro ga amsar ka, amma daga littafin Allah, daga Alƙur'ani, daga zancen Allah, daga wahayin da Allah ya turo manzon Allah salama da shi, a ambaci dabba, a ambaci annabi cikin annabawan Allah a aya ɗaya, ko numfashi ka raba ma a ƙa'idar tajwidi kuskure kai, ko numfashi ba raba a layi ɗaya, a jumla, a sentence ɗaya, babu waƙafi.
Na'am. A wuri ɗaya, a layi ɗaya. Eh, ko ba waƙafi, ba waƙafi.
Duk wanda yi waƙafi yayi kuskure kuma.
Ga annabi ga dabba, kuma wannan ya zama ɓatanci ga annabin.
Ga annabi ga dabba. Kuma yanzu wannan batanci ne ga annabi Suleiman farko. Allah ta'ala ke cewa hatta idza atau ala wadin namli, hasa da suka cimma wani wadi, wani kwazazzabo wanda yake na ainihin tururuwai.
To tambayi.
Qalat namla, sai wata tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, la yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaiman ya tattake ku, wa junuduhu, da rundunarsa, wa hum la yash'uruna, busani ba.
Wa junudu.
Ga namlu tururuwa, tururuwa, ga annabi Sulaimanu a cikin aya ɗaya. Yanzu wannan ma cin mutunci ne? Sai mu ce a'a. Me yasa? Sai mu ce me ma'anar zancen?
Malam, ga Ashabul Kahfi, ga kalbu.
Ga Ashabul Kahfi, ga kalbu. Sanala ta lake cewa fa aqarun naqata, fa aqarun naqata fa atau, fa aqarun naqata wa atau an amrihim wa qalu ya salihu, wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salih.
An amri rabbi wa tawa.
Suka soke ainihin wato taguwar, Suka keta, suka yi ɗagawa ga umarnin Ubangiji subhanahu wataala, sannan suka ce ya Salihu, ga Salihu, ga naka, ga taguwa raƙuma ko?
Ga Ashabul Kahfi waliyai ne, ga kuma wa kalbuhum basitun
zira'aihi bil wasi.
Kaga ambatan kalbu kuma an Yanzu Nan malam na fahimta kenan ayoyin nan duka, na farko na ayar ta yi ɓatanci ga Ashabul Kahfi.
kalbu da waliyai. annabawa. Ɗaya, auliya'ullahi.
An ci mutuncinsu saboda a lokacin da ake ambatansu kuma aka ambaci wulaƙantacciyar Dabba shine kalbu.
Kalbu. Kare.
Can kuma ga ana ambatan annabi ga tururuwa.
Suleiman Ga tururuwa.
Can ga naƙatu, ga kuma Ma'ana Duk lokacin da aka ambaci annabi kuma a kusa da shi akwai ambatan wata dabba, to wannan an ci zarafin wannan annabi, an yi ɓatanci gare shi.
Ga naƙatu, me kenan naƙatu? Me kenan?
Don haka ayoyin nan duka sun ƙunshi cin zarafi, sun ƙunshi ɓatanci ga annabawan Allah. Haka ne? Tambayi Alkasim Hotoro da Masussuka.
Alƙasim.
Tambaye su.
Alƙasim, yanzu wannan ayoyin siyaki ɗaya irin na Malam Lawan. Me nake nufi da irin na Malam Lawan? Malam Lawan ya ambaci ma'aiki alaihi salatu wassalam a cikin zancensa. Sannan ya ambaci dabbobi, sai ka ce kuskure ne da dalilin nan kawai.
Wai iya Iya nan wai.
Ba wai ma'anar ba. Ba wai ma'anar me aka yi ba. Ina ba da kaga ai shi Abdul Jabbar sai yake ce masa da Annabi sallama kamar bunsuru. Saboda haka sai ya zama me? Sai ya zama ambatan mujarradin ambatan dabba kusa daura da ambatan wani nagari cikin annabawa, wannan baya haifar da ɓatanci sai in ma'anar, sai idan ma'anar,
Ah, shukran.
Sai idan ma'anar. Wannan shine abin da nake so ku fahimta amma musulmi, ambatan su ba laifi ba ne ba. Irin wannan magana da Alƙasim yake
Habba habba.
Irin wannan abin da Alƙasim Hotoro ya faɗa fa, da mamaki wanda malam ya yadda da yake sukan maganar Malam Lawan kuma ya goyi bayan maganar Dr. Idris a ranakun iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kun gane munafurcin? Wallahi ba su gane malam, bari in fara sai ka zo kai, dan kai ka kowa sanin munafurcin. In dai munafurci da kai ka kowa sanin sa. Kuna ji na jama'a? Lokacin da Dr. Idris ya ce ba na bautar Inyasi, ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Abdulkadir Jilani, ice ba na neman taimakon Dan Fodiyo, ice kai ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi ba na neman taimakon sa cikin abin da ba mai iya yi sai Allah. Wannan magana ta Dr. Idris, sai wasu suka ce ya za ka jero waɗanda a gurinka zindiƙai ne, arna ne, kuma ka jera suka faɗi manzo sallama tare da su? Wannan su'ul adabi ne, wannan kuskure ne. A lokacin da ke shi Dr. Idris ban sani ba, da ke shi Dr. Idris ne, sai Alkasim ya ɗauki riga, ya sa riga ya tafi Bauchi, wai shi ma yana tare da wannan maganar, tare da cewa an ambaci gwanda dabbobi da Inyasi, gwanda dabbobi da Inyasi, domin dabbobin nan babu wata dabba da zaka iya zuwa ka ce mata mai arniya ce, kafira ce.
Malam, na fahimce ka. Shi Alkasim Hotoro abin da ya yi ana, wato ya yi wata tufka da warwara wacce za ta ƙarasa za ta ƙarasa zubar masa da mutuncin da ya ɗan rage masa.
Ban san me- Yawwa.
Idan akwai wani mutunci nasa da ya rage a idan mutane, to zai ƙarasa zubewa. Menene abin da ya yi? Lokacin da ake maganar 'yan ɗariƙa, irin wannan maganar 'yan ɗariƙa suka faɗa a lokacin Dr. Idris Abdulaziz 2003, irin wannan magana 2023, irin wannan abin suka faɗa, suka ce don me yasa ya sa sunan annabi tare da Inyas, tare da Tijjani, tunda wai Inyas da Tijjanin a wajensa ba masu daraja ba ne.
23. To ya zai jera su?
Ya zai haɗa su ya jera su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka gane abin da suka faɗa? Malam?
Wannan shine abin da suka faɗa.
To wannan ba shine abin da ka je can ka bada kariya ba shekara 3 da suka wuce?
Ka ce daidai ne?
Alkasim Hotoro, Alkasim Hotoro, ba ka ɗauki takalmi ba, ka sa riga, ka je ka zauna ka ce kai ma kana bada kariya, abin da Dr. Idris ya faɗa daidai ne. Ya yau kuma irin wannan sukan aka yi wa Lawan, kuma yau kace sukan da suka yi masa daidai ne?
Kuma ƙari malam, na Lawan bari, saboda wancan ya jera ma'aikin Allah subhanahu wata'ala ne da duk wasu ababe da ake bauta ba Allah ba wajen kore musu bauta ko? Tayyib. To yanzu kuma shi Malam Lawan jeranta wadda wace iri ce? Ba ta da wannan ma'anar gaba, ba ta da wata ma'ana ta la haula malam.
Shi ba Malam Lawan ce hadisan nan ba su tabbata ba, ƙarya ne.
To.
Abin da kuma suka kunsa ba karama ba ce, saboda akwai a cikin dabbobi. Yanzu dan Allah mutum ya zo ya kallo na sai ya ce wai me yasa zai kawo su yaƙin? Dama ba maganar ma'aiki ake, aka tabbatar da Annabi sallama hadisai da ba su inganta ba. Ya ce ba su inganta ba farko. Shi yasa yanzu yan uwa musulmi, idan aka zo zaman nan da Malam Lawan, ku kwantar da hankalinku, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, ɗaukaka ce ga sunna ta zo. Saboda me? Yanzu aka zo zaman nan, me za a ce da Lawan ya karanto ne? Dan Allah kowa ya gwada, ya gwada, ka buɗe tunaninka. Yan uwa masu sauraro da waɗanda za su saurara bayan yanzu, ku buɗe tunaninku ku ce wai wace tambaya ce za a yi wa Malam Lawan? Me kake tsammanin za a ce Malam Lawan ya yi? Zai je kare kansa ko a me za a tambaye shi? Ɗayan abu biyu ne, ɗaya daidai, ɗaya ƙarya. Ka riƙe na gaskiya, ka riƙe na ƙarya, ka ga wanne ne zai faru. Ni na gaya maka shine a ce da shi, Malam Lawan, wannan abin da ka kore cewa bai tabbata ba, ya tabbata. Sai ya ce a'a, bai tabbata ba. Sai ya zama tattaunawa shine kan ingancin hadisan an haifi Annabi da kaciya ko a'a. Sai ya zama nan ne gaba tattaunawar.
Malam Habibu, wannan magana da ka kawo, Wannan fa dole ne.
Idan wannan ita ce gaba tattaunawar fa. Wannan gabar da muke magana, wallahi duk wanda bai wannan ba, ba a tattauna ba. Za mu zo mu sake, Malam Babba, in dai ba a yi wannan ba.
Wannan jama'a, wannan magana da Malam Habibu yake faɗa dole ne. Dole, dolen dole tattaunawar da za a yi akan tare da Malam Lawan Triumph shine Malam Lawan Triumph ya kawo hadisan nan da ya ce yana korewa.
Yawwa.
Shi ma Abdul Jabbar iya tambayar da aka yi masa kenan. Aka ce hadisan da kace kana korewa, kawo su. Mun ji ka ce akwai wasu hadisai da suka muzanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka tashi ka kore. To mu korewar muka ji, amma ba mu ji hadisan ba. Kawo mana hadisan. Amma mun ji dai ka ce hadisai ne suka ce manzan Allah ya yi fyaɗe. Ka ce hadisai ne suka ce manzan Allah ya bi wata mata kwararo ya biya mata buƙata. Ka ce hadisai ne suka ce wa manzan Allah kama bunsuru. To gaskiya korewa manzan Allah waɗannan miyagun siffofi abu ne mai kyau.
Amalin tayyib.
Amma kawo mana hadisan da kace sun kore.
Sun tabbatar.
Kawo mana hadisan da kake korewa din, hadisan da suke siffanta manzan Allah da wannan siffar. Kun ji fa iya tambayar da aka yi wa Lawan. A iya tambayar da aka yi wa Abdul Jabbar.
To me za a yi wa Lawan?
To irin wannan za a yi wa Lawan.
A ce masa Allah. Dan jama'a su riƙe cewa munazarar nan gwanda ka takaita musu ita yanzu.
Shi ma Malam Lawan Triumph. Shi ma Malam Lawan, ai munazara ce mai sauƙi fa.
Gwanda ka takaita musu, kowa ya ji, wani ma ba sai ya kalla ba maybe inda ya ji
Munazara ce mai Munazara ce mai sauƙi. Abinda za a ce wa Malam Lawan Triumph shi ma irin abin da aka nema daga wajen Malam Abdul Jabbar, irinsa za a nema daga wajen Malam Lawan Triumph.
Malam Lawan, ka kore.
Shine Malam Lawan Triumph, gwargwadon aƙidarka mun ji kana kore wasu hadisai da kace sun muzanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana kore abin da hadisan suka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana cewa abu ne mara daraja, akwai shi har ga dabbobi.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu za mu nemi irin abin da muka nema a wajen Abdul Jabbar, za mu nema a wajenka. Me muka nema a wajen Abdul Jabbar? Mun ce Abdul Jabbar ya kawo mana hadisan da ya ce da yake tunanin sun siffanta manzan Allah da yin fyaɗe, hadisan da ya ce sun siffanta manzan Allah da bin wata mata kwararo, hadisan da ya ce sun siffanta manzan Allah da kamar bunsuru, a'udhu billah, waɗannan miyagun maganganu. Wannan aka nema daga wajen Abdul Jabbar fa, har yau ɗin nan ba a samu ba. Iya wannan tambayar fa, iya wannan tambayar kawai aka nema wajen shi Malam Abdul Jabbar, har yau ba a samu ba. To amma kaga in aka dawo sai a tambayi Lawan shi ma irin wannan tambayar, babu sake. Ka ce akwai hadisai da suke siffanta manzo Allah da wasu abubuwa guda biyu, kuma waɗannan abubuwa gwargwadon kai aƙidarka ta kai aƙidarka ta Malam Lawan Triumph da kai da wanda suke tare da kai, gwargwadon aƙidarka kana ganin waɗannan abubuwan muzantawa ne, kuma ya kamata ka tashi ka kore su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mun ji wannan, kayi abin kirki, ka kore wa manzon Allah abin da kai a aƙidarka mummunan abu ne. To Kawo mana hadisan da suka siffanta manzan Allah da wannan abin.
Kai kuma ka kore ɗin.
Kai kuma sai ka tashi ka kore.
Lawan a minti ɗaya zai kawo.
A minti ɗaya Lawan zai kawo wannan.
Kawai tukuicin da kuka shirya ku taho da shi.
A minti ɗaya Malam Lawan zai kawo wannan. Shi ne abin da har yau ake bin Abdul Jabbar bashi bai kawo ba.
Alhamdulillah malam.
Ina ba ta ka fahimce ni, Malam Habibu.
Na'am.
To yanzu kun san me zan yi? Tunda kai ka gama da Alkasim Hotoro, bari ni in kunna ɗan Tatsina. Bari in kunna ɗan Tatsina.
Bari in kunna maka, bari in kunna maka.
To kunna mun, Malam Habibu, kunna mun ɗan Tatsina.
Bari in kunna bari in kunna maka. Ai ko dan ka tsino ɗan Tatsina nan, na kunna maka ɗan Tatsina.
Kunna mun, bani ɗan Tatsina.
Ɗan Tatsina.
In za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka Kano. In za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga
To wace irin tambaya muka yi wa wancan malamin da ya gabata?
Mun faɗa.
Wancan malamin da ya gabata, tambayar da muka yi masa shine ya kawo hadisan nan da ya ce yana kore su, a ina suke.
Bas.
Akwai wasu miyagun abubuwa da ya ce ya kore su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina aka tabbatar da su? Bare mu zo mu ji cewa ka kore, ai zancen korewa.
Yawwa.
Ka ji irin tambayar da muka yi, ɗan Tatsina wai shi ma yana da hankali.
Wai shi ma ɗan Tatsina na ya shigo wai.
Wai ɗan Tatsina ne, wai shi ma yana da hankalin wai da zai yi tunani wai a tattauna da shi. Wai ɗan Tatsina da ya kasa gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kimar da zai iya yin magana a cikin addinin Allah. Wai wanda yake da irin wannan tunani na akuya, kai ai gara akuya.
Wai shi ma
Na zagi akuya, da Allah a nema mun afuwa wajen akuyoyi, na ci mutuncin su, na kamanta su da ɗan Tatsine. A nemi dai wani abin a kamanta ɗan Tatsinan da shi. Wai ɗan Tatsine mai irin wannan tunanin da har yau ya kasa gano cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa ya yi magana a cikin addinin musulunci, har yau ya kasa ganowa, har yau bai gano wannan ba. Wai shi da yake tunanin wai yana da hankalin da zai iya me, wai zai iya amfani da hankalin sa ya fito da wani abu. Ƙara samu.
Ga hadisan nan mun karanta. Cikin wannan hadisan akwai tumaki, ƴaƴan tumaki, akwai magana ƴaƴan arna. To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo ƙaryatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan ƴaƴan arna, saboda irin tambayar da suka
Kashe. A'a, wannan ba ita ce tambayar da aka yi wa Abdul Jabbar ba.
Bagwari.
Wannan ba ita ce tambayar da aka yi wa Abdul Jabbar ba. Wai abin da yake cewa wai a nemo Malam Lawan Triumph, a ce wai ya kawo hadisan da suke cewa kaciya akwai ta a 'ya'yan tumaki, akwai ta a 'ya'yan arna, sannan kwalli kuma akwai shi a 'ya'yan awaki. Wai a kawo hadisin a haka. A'a, kai ɗan tatsi ne, abin da zaka shi ne zaka kawo mana ɗan akuyar da aka haifa ba kwalli.
Shi ne ba.
Ina ba da muna fahimta.
Shi ne ɗan akuya.
Shi ne ko ɗan tatsi na ɗan akuya.
Shi ba su suka shi ɗan akuyar da aka yi ba kullum ai.
Kai masussuka.
Shi ne. Kana neman ɗan akuya ga ya zo.
Kai masussuka, kai ne zaka kawo ɗan akuya. Ɗan akuyan da aka haifa ba kwalli.
Ban da shi na biyu.
Yau banda shi.
Guda nawa kuke so?
Banda shi guda biyu.
Guda Guda biyu.
Banda shi ya karo ɗaya.
Ya karo ɗaya tare da shi su zo tare.
Ya karo ɗan akuya ɗaya da aka haifa ba kwalli. Kawai shi ne ya karo ɗan akuya ɗaya da aka haifa ba kwalli, ko kuma Ko kuma ƴaƴan arna da Malam Lawan ya ce akan iya haifar su babu, aka iya haifar su tare da kaciya, ya kawo shaida cewa babu.
Da awaki. Ai su ne.
Amma ba a hadisin kana ji ɗan tatsi ne, kai ɗan tatsi ne, ana maganar hadisi saboda Allah, saboda Allah kai ɗan tatsi ne da kana da hankali, yanzu muna maganar hadisi.
Mu kuma mu kawo masa. Wai shi ya ɗauka ɗan akuya ke
Bar mu mana mu tattauna da 'yan ɗariƙa. Alal aƙalli da 'yan ɗariƙa muka kira Bukhari, muka kira Muslim, za su tsaya su saurara, sun yadda cewa manzon Allah ya yi magana kuma an adana ta cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah yana da maganganu da aka adana cikin Muslim. To amma kai da asali asalin matsalar ka shine kai baka yadda ma manzon Allah ya taɓa cewa komai ba.
Ba kai a Kai ne kaɗai kake magana.
Ina ba da muna fahimta.
Ka
Kai ne yau aka sa maka tebur ka buɗe studio dan kai wa mutane ƙarin bayani kan addinin musulunci. Amma shi manzo Allah ya zo kawai Qur'ani ya kawo ya juya, bai ce uffan ba. To yanzu kai da kake da wannan aƙida, me ya kawo ka tsoma baki?
Ɗan akuyan kenan ai.
To ga kai ne dan akuyar.
Wallahi ya kawo kansa.
To ya kawo na biyu.
Shi wai ya ɗauka duk maganar da ake da Malam Lawan, wai ɗan akuya ake so a kawo, shine yanzu. Ka fahimci zancen?
Kai wallahi dan tatsi ne, Akwai abin takaici. Wai shi ma wai bari ya tsoma baki, wai ya faɗi ya za a tattauna.
Shi fa wallahi ya ɗauka ɗan akuyan za a tambaya a zama.
Ya ɗauka ɗan akuya.
Ina so wallahi da gaske fa yake fa shi, wallahi iya gaskiya su kenan malam.
Ya gaskiyarsa ce.
Shi wallahi iya gaskiya ya ɗauka wannan zaman da za a yi da malamai. Wai zama za a sai a ce wai malam Lawan ana ina ɗan akuya.
Ana neman ɗan akuyan Mai kwalli ko mara kwalli.
Ɗan akuyan da ya zo da kwalli na ɗan akuyan. Wai shi tun tsammanin sa wallahi ɗan akuya yake nema, shine ya zo.
Shi ne ya zo.
To ai ranar za ka zo ka rage ma Allah aiki bai sai ya zo ya sai ya siyo wani abatuwa ba.
Ba za a nemo ɗan akuyan ba, in ka zo ma ka isa misali.
Ka isa misali an samu.
A gani da kwalli ko ba kwalli ko.
Eh, ba.
Kaga shikenan ka zaka warware wa mutane abin nan da tattaunawar. Shikenan ba wata matsala da za a samu in dai kai ka zo.
Dukkan 'yan ɗariƙa kuma su yadda wallahi. Ba wani saɓani da in ka zo. Ana neman ɗan akuya dai aka same ka shi kenan ai.
Shi wannan ɗan tatsi ne. Ni ban san abin da ya kawo shi sa baki ba. Amma wai ya ce wai shi wai yanzu abin da ake nema, wai abin da ake nema wai shine wai Lawan ya kawo hadisin da aka ce ɗan akuya. Na'am, ba haka bane? Dan maimaita min da Allah, ɗan ƙara kunna mu ji.
Wallahi shi abin da Wallahi kai ga baka yadda wala. Wallahi shi abin da yake faɗa kenan.
Ɗan ƙara kunna.
Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a. 'Ya'yan tumaki da ka kawo, ana maganar manzon Allah ka kawo 'ya'yan tumaki da kuma ana cikin
To kun ji ana cikin shi yanzu yana ne a kawo masa hadisin da akwai 'ya'yan tumaki a cikin hadisin. Ba wai a tattauna hadisin wai ya inganta ko a cewa Lawan kawo hadisin da kake korewa, a cewa Malam Lawan ka kore haihuwa da kaciya, ka kore kuma me?
Ka kore kuma haihuwa da kwalli.
Kwalli, ka kore haihuwa da kaciya, ka kore haihuwa da kwalli daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Buɗe littafi ka
To buɗe littafi, kawo mana inda aka faɗi hakan har kai ka kore.
To wai
Kun san wannan ita ce da abin da aka yi wa Abdul Jabbar.
Shine yawa.
Kawo mana inda aka faɗi hakan kai ka kore.
Yawa, to shi mai fahimta wannan.
Abdul Jabbar ma haka aka yi masa.
Yawa.
Abin da aka yi wa Abdul Jabbar, kawo inda aka faɗi waɗannan abubuwan ka kore.
Yawa.
Ba ka kore ba?
Yawa.
To kawo inda aka faɗe su.
Yawa.
Kai ma Malam Lawan ba ka kore kwalli da haihuwa da kaciya ba? Kawo inda aka faɗa har ka tashi ka kore.
Duk 'yan ɗariƙa haka suka fahimta.
To shi kuma su ma 'yan ɗariƙa sun fahimta.
Duka 'yan ɗariƙa mala. Duka kowa wannan ya fahimta ni.
To wai ɗan tatsi ne shi ya ɗauka wai hadisin 'yan awaki yanzu ake nema. Wai kawo inda aka faɗi 'yan awaki, ɗan ƙara kunna mana da Allah. Ɗan taho gaba, taho gaba.
Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta. Cikin wannan hadisan akwai tumaki, 'ya'yan tumaki, akwai magana 'ya'yan arna.
To kaji shi wai magana da yake cikin hadisan bai ga an ce 'ya'yan awaki ba. Cikin hadisan bai ga inda aka ce 'ya'yan arna ba.
Shi ne ya zo. Shi ne ya zo.
To shi ne ya zo a matsayin ɗan akuyan ko?
Abin da muke ba shawara mala taƙaice shine ranar zaman nan ya ƙoƙari ya bayyana a gurin. Saboda kaga in aka tsananta aka ce ana neman awaki ya zama malam Lau ya samu hutu.
ana neman ɗan To kana ji masussuka ga shawara ɗan tatsi ne.
Wala ka zo
Malam Habibu yana baka shawara. In aka shirya wannan munazarar ka zo.
Yawwa.
Saboda mai yiwuwa a buƙaci ganin ɗan akuya da za a buga misali da shi. In ka zo za ka sauƙaƙe wa mutane, kada a zo ana cikin munazara a ce sai an aiki wani ya tafi abbatuwa.
Yawwa.
Kuma mai yiwuwa a makara 'yan abbatuwa sun gama yanka akuyoyinsu.
To kagan Allah ya sa ka zo.
An gama yanka bunsaran 'yan akuya, ɗan 'yan abu na abbatuwa. In kana nan kana zaune shikenan an samu ɗan akuyar da za a buga misali da shi.
Yawwa.
Ka gane
Amma wallahi cikin Bukhari da Muslim wallahi babu za a samu awaki ba.
Shi fo a kawo hadisin 'yan akuya, hadisin 'ya'yan awaki, a kawo hadisin.
awakin Wallahi Wallahi ko 'yan ɗariƙar, ko 'yan ɗariƙar ba wanda na ji ya fahimci haka. Kowa ya san aka zauna Malam Lawan a ina ne ka samo hadisan nan da ka kore su ɗin?
Ka kore to gaya mana inda suka zo. Abdul Jabbar ma ka kore, gaya mana inda ka samu abin da ka kore.
Yawwa.
Abdul Jabbar ba shine muka ce yau minti 10 da shekara Shekara 4 da minti 10 Abdul Jabbar ana bin sa bashin ya kawo inda aka tabbatar da abubuwan da ya kore.
Shekara 4 da minti 10. Yawwa. To
kai ma Malam Lawan ka kore, kawo mana inda aka tabbatar da abubuwan nan da
kowa haka ya fahimta malam. Kowa haka ya fahimta abinda za a yi zama kowa ya san matashiyar.
Wai dan tatsiri shi kowa kawo hadisan 'yan ayayan akuya.
Yawwa.
Wai a kawo masa
Wai da iga gaba ɗaya jama'a ba su fahimci ɗan akuya ake so a kawo ba shine ya zo. To abin shawara shine dai ka bayyana ranar.
To yanzu abu na gaba Malam Habibu.
Na'am shi.
A gurguje. Ka san Wani abu aka yi, 'yan ɗariƙa kusan su suka zo suka shige gaba, suka nuna wa gwamnati cewa su ne za su yi jagoranci a wannan abu.
Na'am.
Kama kuma gwamnati ta danka musu abin. Na ji wai daga Arzai, wannan tsohon tsoho wanda shekarunsa kuma na yara, hankalinsa na yara kai, shekarun da ya gasu kama na gaske, in ka ga fuskarsa da furfura, amma hankalin kuma na ƙananan yara.
Wannan jadu. Yawwa. Allahu akbar.
Hankalin na ƙananan yara.
Ibtila.
Sai Maɗatai, wanda yake kunshe, yake cike makil da muguwar ƙiyayya ga duk wanda yake karantar da tauhidi, yake kira zuwa ga addinin musulunci. Aka dinga kwaso wasu 'yan ɗariƙa, aka ce su ne wai waɗanda ina je suka je suka shige gwamnati, suka ce su za su yi komai. To abin mamaki, tun kafin a je ko ina, alamomi na bambancin aƙida da rashin adalci sun fara bayyana. Wai su Maɗatai sun ce wai sun yi doka, wai yanzu a Lawan Triumph ya tsai da karatuttukansa. Sa'ar zai yanzu haka aka yi wa Abdul Jabbar. Jama'a, ai tun daga nan juma'ar da za ta yi kyau, in ji Malam Bahaushe, ya ce daga Laraba Daga Laraba za mu fara, in ji Bahaushe fa, ba in ji ni ba.
take farawa.
Wai daga Laraba za ka iya ganowa, amma in wannan juma'a da za ta yi kyau ma sai ran juma'ar ma za ta yi yawa sannan za ka gane ko. Amma dai in ji Malam Bahaushe ya ce tun daga Laraba za ka fara gano alamun juma'a za ta yi kyau. Wato Bahaushe yana nuna cewa wato wani abu na alkhairi yana da alamomi.
Yana da alamomi na
Duk wani abu na alkhairi za a iya gano alamominsa. To wannan babban dalili ne da yake nuna wa gwamnati cewa waɗannan mutanen da aka ba su wannan jagorancin babu alamun za su yi adalci a cikin abin. Menene nuna wa gwamnati cewa ba za su yi adalci ba, Malam Habibu? Ya za a yi gashi nan Abdul Jabbar, da ku aka yi kes ɗin Abdul Jabbar. Wa ya taɓa aika wa Abdul Jabbar wata doka cewa tsaya na karatu kafin a zama ma da shi?
Babu wallahi. A cikin kissar Abdul Jabbar.
An tsaida Abdul Jabbar daga karatuttukansa. Har aka yi zama da shi ya koma gida, an tsaida shi daga karatuttukansa.
Sun ce wai Malam Lawan dan ya samu shiryawa ya kimtsa. Su sun ɗauka fa littafan sama da 500 zai zo da su.
Sun ɗauka irin waccan za a yi. To ai wai shi ai kamata ya ce shi Malam Lawan ne zai aika musu takarda. Ya ce ina neman ya ku Maɗatai da Arzai, ku bani doka cewa in tsaida karatuttuka na da in samu nutsuwa in duba. Amma shi bai ce yana buƙata ba.
Wato fahimta suka yi, malam, cewa babu nasara a cikin gaba ɗaya abin da suke tunkara. Da ba su gano yanzu mu ba gashi ana juma'a da zake ce kyautan daga Laraba suke fara ba Bahaushe ba. Sun fahimci cewa sun rasa. Ai duk jama'a kuna jira, waye baya jira tsakanin kwana 3 zuwa yau ya ji wani sabon bayani bai ji ba? Kowa me ike jira? Ka san me ake jira? Date, ranar da za a yi zama, da gurin da za a yi zama. Ka fahimce ni ko? Da alƙalan da za su yi zama. Da Allah a masu sauraro, da kuma da wa za a yi zama, su waye daga can ɓangaren. Wannan shine abin da kowa yake ta jira a tsawon kwanakin nan guda 3 ya ji, kuma al'umma sun baza kunnuwa suna jiran wannan. To shikenan, sai zama wannan taron 'yan ɗariƙa miyagu dillalan sharri sai zama sun rikice, sun fahimci cewa sun kinkimo abin da ya fi ƙarfinsu. Faɗan suka fahimci cewa babu riba. To me za su ɗan samu wani abu? Ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu. Tunda ba za a sami mafi yawansa ba, to ba za a tattara kuma a bari ba ai. Dan ba za mu samu kaso mai tsoka ba, ba shi yake nuna kuma musallama gaba ɗayan ba shi ma ai. Sai mu ɗan gutsara a wannan abin da ya saura. To shine suke ganin bari su wani abu, shi ma kuma indirect, saboda kaskanci da kaskantarwar da Allah ya yi wa Maɗatai, saboda kaskantarwar da Allah yi wa sufayen nan, sai ya zama shi ma indirect. Me yasa na ce maka indirect? Shine sai aka ce wai dan ya je ya shirya zama da za a yi ranar yaushe. To da za a yi ranar yaushe?
Ba ba da date ba.
Dan ya je ya shirya zaman da za a yi ranar yaushe, dan ya je ya shirya zaman da za a yi dawa, dan ya je ya shirya zaman. Kaga wannan
Ba a sa date ba, ba a faɗi da wa za a yi zaman ba.
Kawai sai wasu taron sufaye.
Kawai sai yan to burinsu kenan, su abin da suke so, kun fito da maitar ku a fili. Maɗatai, Arzai, kun fito da maitar ku a fili. Tun ba a je ko ina ba kun nuna iya buƙatar ku shine so kuke a dakatar muku da Lawan, a ce gwamnati ta tsai da shi ta hana shi karantarwa.
Wanda haka suke so.
Iya, kuma tun yanzu wace irin maita ce wannan 'yan ɗariƙa? Kuma wannan irin abu ne, wace irin haɗama ce wannan?
To amma mala albishirin su.
Me albishir ɗin?
Albishirin shine a Najeriya babu wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya hana ɗan wani ɗariƙa wa'azi. Babu.
Ba wani ɓangare da zai iya.
Babu wani. Kaga inda kaga 'yan siyasan nan, ɗan PDP baya hana ɗan JCK magana ko gidajen rediyo, ba wanda yake sai ya hana wani yin magana ko da yaɗa manufarsa. Wannan abu kenan a demokuraɗiyya, ba haka ba ne ba a wajen 'yan siyasa. Ai yanzu kun yadda shugaban ƙasa a matsayinsa na ɗan wata jam'iyya bai isa ya hana mara mulki ko na unguwarsu ko kansila, bai isa ya hana wanda yake kishiyantarsa ɗan adawarsa faɗan albarkacin bakinsa ba, ai ko ba haka ba ne ba? To shikenan, idan wannan shine dokar su, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan shine me dokar su. To ai ita ce dai har tsakanin Zaidu da Amr. Saboda haka waɗancan ba za su iya hana wannan wa'azi ba, wannan ba zai iya hana wannan wa'azi ba. Abu guda ɗaya shine sufayen nan da kuka je kuka yi taro, kuke ta shiga kuke ta fita, shine ku haƙura ku zo a yi zaman nan kawai irin wanda aka yi da Abdul Jabbar. Wannan shine abin da muke buƙata, kuma wannan shine abin da kowa yake buƙata, shine kuma shari'ar da gwamna yace zai aiki da ita, ba zai fita daga cikin
To don haka maɗatai arzai, ga saƙo nan kun ji. Da ku aka yi wancan zama na Abdul Jabbar. Yaushe ne aka aika wa Abdul Jabbar saƙon cewa an tsaida karatuttukansa? Tun ba a sa date ɗin ranar zama da shi ba? Tun ba a sa date ɗin ranar zama da shi ba, ba a bai san da wa zai zauna ba, ba a sa masa date ba, har aka gama munazara da Abdul Jabbar ya koma gida ba a hana shi karatu ba. Sai bayan da kes ɗinsa ya koma gaban alkali, alkali ya kama shi, ana bincike, Alkali yana bincike, daga nan ya koma hannun jami'an tsaro.
Ya kammala shari'a.
Amma ba a taɓa aika masa da saƙon cewa tsai da karatuttukanka ba. To ku kuma kun fito da maitar ku a fili.
Wai da bosho za a yi munazarar ba.
Kun fito da maitar ku a fili sosai. Kun fito da maitar ku. Me maitar ku? Shine wai me ku dinga ɓoyewa sakarkaru ne wallahi. Ni ban ga sakarai irin ɗan ɗariƙa ba, sakarai.
Sha sha soko.
Duk kun fito da manufar ku.
Saka likita.
Kun fito da mutane manufar ku. Ai ɓoyewa za ku yi. Ku yi fuska ku nuna irin cewa so kuke ai adalci ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Ku bari sai daga can ƙarshe sai ku haƙƙaƙa abin da kuke nufi.
Ƙwarai kuwa, abin da ya kamata.
Amma ba a ma sa date ɗin ranar zama ba. Kawai daga gwamnati ta ɗauki abu ta ce to ku je ku yi. Ita gwamnati tana tunanin malamai ne na Allah. Ina ba muna fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Daga an ba ku abin kawai shikenan sai ku je har ku aika, har ku aika maza maza maza. Dama abin da ya dame ku kenan. Wato Jawahirul Ma'ani ɗin da yake karantawa shi ya dame ku. Malam Habibu, muna da akwai Jawahirul Ma'ani a nan? Ai da sai mu ci gaba daga inda Lawan ɗin ya tsaya.
Na ji jama'a suna ta cewa dama ka ɗora musu kawai.
Daga inda na tsaya Lawan ɗin ya tsaya ba. To matsalar muna nan ƙasa mai tsarki, ƙasa mai tsarki kuma ba Jawahirul Ma'ani. Billahi la ilaha illa ka je ma duk maktabar da zaka je ka ce musu Jawahirul Ma'ani, mai yiwuwa ma ka je ka ja 'yan sanda su kama ka fa.
Wallahi yanzu dai nan ba mai neman Jawahirul Ma'asi wa Bulugul.
Muna ƙasa mai tsarki, ƙasa mai tsarki kuma babu. Mun baro duk wani datti, duk muka baro shi can Najeriya. Mun baro shi Najeriya da Ghana. To ban sani ba malam, ai ba laifi ba ne a PDF in ka sauke Jawahirul Ma'ani ta PDF.
A baka mukhalafa ba.
Kafa in je ka sani hukuma ta kama ni.
Insha Allah ba abin da zai.
A ce daidai yake da wiwi ko sama da wiwi ma ko, saboda nan ba a yarda da shirka ba. Aka gani aka hango ni cewa na yi downloading din Jawahirul Ma'ani, me yiwa aiko jami'an tsaro.
Ba za su ganka ba.
To in dai ka tabbata mun ba abin da zai faru, zan iya downloading ta PDF copy kenan.
Yawa.
Sai mu nemi inda shi Malam Lawan ya tsaya mu ci gaba. Ina fata muna fahimta. To ina ganin Malam Habibu ka abin nan sai kawai ka rufe mana, sai mu ba da damar kiraye-kiraye.
Tamam. Yan uwa, wannan dai shine a taƙaice. Kamun Allah ne ga mutanen nan a satin da ake magana za a yi sharri, za a yi kale, za a yi kage, kawai sai ga Karmawi ya bayyana. Ku riƙe wannan, kamun Allah ne. Kuma har yanzu ba mu ji wanda i zanga-zanga ba. Har yanzu ba mu ji wanda ya rubuta takarda ya yi petition ba.
Akan Karmawi.
Akan Karmawi har yanzu babu wanda i a cikin mutanen
Abin da suke nema a siffanta manzon Allah da dabbobi, Alkarmawi ya yi musu, ya cika musu burinsu.
Amma me wannan shi zai nuna muku shi suke buri, shi suke so, shi yasa da yayi ma ba su damu ba.
Alƙarmawi, 'yan ɗariƙa, Alƙarmawi ya cika muku burinku. Abinda kuke so a siffanta manzan Allah da dabbobi, Alƙarmawi ya cika muku burinku, ya siffanta muku manzan Allah da dabba, dabba ma mai sharri, mai haɗe da shaiɗanu. Ya siffanta muku manzan Allah da dabba mai haɗe da shaiɗanu. Yanzu me za ku yi? Wanne mataki za ku ɗauka akan Karmawi? Ya kamata a zancen ma zama da Malam Lawan Triumph a dakatar da shi. Zancen shirya zama da Malam Lawan Triumph a dakatar da shi. A nemo Nazifi Alƙarmawi. A nemo Nazifi Alƙarmawi a haɗo shi ma a kawo da shi. Kowa hujjarsa ta kwashe shi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ba magana siffata maza Allah da dabbobi bane, mun ji. A kawo Lawan Triumph. A kawo shi ma Nazifi Alƙarmawi. Magana cewa Lawan Triumph kaɗai za a kawo shi ne zai bayanin abin nan ya warware muku abin da ya faɗa ma, wannan magana bata taso ba. Dole sai an haɗo da Alƙarmawi.
Allah mu dan samu wani abu daga cikin al-istighatha ko shi.
Eh, sai an haɗo da Alƙarmawi. Bismillah malam.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah.
Na'am.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى.
Ibn Taymiyyah yake cewa
حتى إن طائفة من أصحاب الكبائر الذين لا يتحشون فيما يفعلونه من القبائح، حتى إن طائفة
har akwai wani ɓangare daga cikin masu aikata manya-manyan laifuka
من أصحاب الكبائر الذين لا يتحاشون ما فيما يفعلونه من القبائح
waɗanda ba sa nisantar abin da suke aikatawa na miyagun zunubai da laifuka.
كان إذا رأى قبة الميت أو الهلال
Sun kasance idan suka ga ginin da ake yi akan kabari ko suka ga wata,
أو الهلال الذي على رأس القبة
ko suka ga wannan watan da ake kafawa akan kabari ana bautarsa,
خشي من فعل الفواحش.
Khashiya.
خشي من فعل
Khashiya min fi'ilil fawahishi, sai su ji tsoron abin da suke aikatawa na alfasha.
ويقول أحدهم لصاحبه
Sai a ɗayansu ya ce da abokinsa, Wai hak, Allah wadanka.
ويحك. هذا هلال القبة.
Hadha hilalul qubbati, hadha hilalul qubbati. Kaga tauraron da aka kafa akan wannan qubba din, wannan kabarin, ginin da ake akan kabari shine qubba. To sukan ɗauko irin hasumiyar masallaci sai su kafa a kansa.
فيخشون المدفون تحت الهلال، فيخشون المدفون تحت الهلال.
Sai su dinga jin tsoron wannan mamacin da yake cikin kabari wanda aka sa hasumiya akan kabarinsa.
ولا يخشون الذي خلق السماوات والأرض.
Sai su bar tsoron Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai.
وجعل أهلة السماء
Allahn da ya kafa taurarin da suke sama.
مواقيتا للناس والحج.
Wato Ibn Taymiyyah yana bayanin yadda waɗannan mutanen suke wato sa mutane cikin shirka. A koma ana tsoron na kabari koma bayan Allah. Maimakon a ji tsoron Allah sai a koma ana tsoron na kabari.
نعم. وهؤلاء إذا نوظروا خوفوا مناظرهم حتى وهؤلاء إذا نوظروا
Idan nazaru.
إذا نوظروا
Wa haula'i
خوفوا مناظرهم كما صنع المشركون بإبراهيم.
Na'am, haka nan waɗannan gumakan ko waɗannan kaburburan da ake yi musu abin da sai ake mai da su ababen bauta koma bayan Allah, in aka gansu akan tsorata mutane da su.
وهؤلاء إذا نوظروا خوفوا مناظرهم كما صنع المشركون بإبراهيم.
Sukan tsorata mutane da waɗannan gumakan kama yanda mushrikai suka tsorata mutane da gumakansu a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam.
وحاجه قومه.
Suke cewa wato waɗannan gumakan za su cutar da kai kamar da suka gaya wa Annabi Ibrahim, suka gaya wa Annabi
قال أتحاجوني في الله وقد هدان.
Wa hajjahu qaumuhu, mutanansa suka yi ja in ja da shi akan abin da ya zo musu da shi.
قال أتحاجوني في الله.
Annabi Ibrahim ya ce yanzu za ku yi ja in ja da ni akan abin da nake tabbatarwa na kaɗaita Allah da ibada.
وقد هدان.
Bayan kuma Allah ya riga ya shiryar da ni.
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا.
Ni fa bana tsoron abin da kuke shirka, ababen da kuke bauta bana tsoron su. Sai abin da Allah ya ga dama.
وسع ربي كل شيء علما.
Ubangiji na ya kewaye komai da iliminsa.
أفلا تذكرون.
Me yasa ba kwa kyakkyawan tunani?
وكيف أخاف ما أشركتم.
Ta ya zan ji tsoron abin da kuke shirka da su?
ولا تخافون أنكم أشركتم بالله.
Gashi kuma ku ba kwa tsoron kun sanya wa Allah kishiya.
Ma lam yunazzil bihi alaikum sultana.
Tare da cewa ba ku da wata hujja da za ku iya faɗa a gaban Allah.
Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun.
Yanzu da ni da ku, wane wa ya kamata ya kasance cikin aminci idan kuna da ilimi?
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn.
Ai waɗanda suka kaɗaita Allah da tauhidi ba su sirka da shirka ba, waɗannan suke da aminci duniya da lahira.
wa hum Muhtadun.
Kuma su ne shiryayyu duniya da lahira.
Wa Akharuna qad ja'alu al-mayyita bi manzilati al-ilah.
Wasu ɓangaren kuma sun mai da wannan mamacin a matsayin abun bauta.
Wa shaykh al-hayy al-muta'alliq bihi kan-nabi.
Shi kuma shehin da yake raye yake koya musu bautar wannan na kabarin, shi kuma kama annabi. Mataccen shi kama shine Allah, ana bautarsa. Mai koya musu kuma kama annabi.
Fa min al-mayyit yutlabu qada'i al-hajat.
Daga shi wannan mamacin suke neman biyan bukatunsu.
Wa kashfi al-kuraba kurbat.
Suke neman yaye duk wani bala'i da ya afka musu.
Wa amma al-hayy
Shi kuma wanda yake raye,
fal halalu ma halalahu.
To abin da ya halatta shine halal.
Wal haramu ma harramahu.
Abin da ya haramta shine haram.
Wa ka'annahum qad azalu Allah an yattakhidhuhu ilaha.
Kama sun ajiye Allah a gefe, ba sa bautarsa.
Wa azalu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min an yattakhidhuhu rasula.
Sun ajiye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe, ba su yadda da annabcinsa ba. Ƴan uwa musulmi, a nan za mu dasa aya. Abin da ya rage shine za mu ba ku yar gajeriyar dama ta kiraye-kiraye a saboda jin tsokacinku da ƙarin bayanin ku, musamman akan waɗannan abubuwa da muka tattauna masu mahimmancin gaske. To Allah ta'ala, musamman akan Karmawi, cewa lallai Nazifi Alkarmawi tare za a kawo su da Malam Lawan Triumph don zama da su, kowa hujjarsa ta ƙwace shi.
Lawan ya fito da hujja,
Kowa, Lawan ya kawo hujjarsa ta ƙwace shi, Alkarmawi shi ma ya kawo hujja don ta ƙwace shi, kowa hujjarsa ta ƙwace shi tsakanin Alkarmawi da Lawan Triumph.
shi kuma ya ba
Saboda dama abin da kuke nema a kamanta manzon Allah da dabba, to burinku ya cika. 'Yan ɗariƙa, Alkarmawi yayi ƙarya kuke a kawo Lawan Triumph a bar Karmawi yana can yana cinye abin nan, 'ya'yan awaki, 'ya'yan awakin jama'a. Wannan a ce abin nan ta zo, abin nan tana neman fatawa, a ce ta koma ta siyo bunsuru, waccan ta siyo kaza. Baka gan shi ba malam abin nan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa barakatuh. Akan sallah, barka da lokaci.
Alaikum salam Malam Albani.
Malam, barka da ƙoƙari, malam, ya ƙoƙari, ya ibada.
Malam Albani Sabuwar Gandu, muna maraba da kai, bismillah.
Ubangiji Allah ta'ala malam ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala malam ya ba da lada.
Amin, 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 amin. Muna jin ka malam.
Wato Allah ya gafarta malam, wannan maganar cewar su waɗannan mutanen abin da suka fahimta fa sabanin abin da ake ƙoƙarin nunawa, su fa abin da suke tunani ba su ba wai shi kadai wancan titibirin shi kadai ne mara hankalin ba. Akwai yan biɗa da yawa da su ma wasu daga cikin suke ganin cewa su ma fa kalmomin awakin, 'ya'yan awakin da 'ya'yan tumakin suke bata su gani. Eh, suna jira a ce ma Lawan nuna 'ya'yan tumakin. Eh, akwai wanda
Wai akwai wanda suke jira, Wai jira suke a buɗe hadisin su ga hadisin an rubuta 'ya'yan awaki da 'ya'yan abin nan, 'ya'yan arna.
Tsinan nan.
Yawwa, da haka ba.
Ana tare da ɗan
ne kadai ke
To ai da'ufa talib wal matlub. Ai in dai suna da wannan fahimtar, to suna ƙarƙashin shi wancan ɗan tatsini.
Tare za su tawo wajen zama.
Su taho da wancan ɗan tatsine in dai 'ya'yan awaki suke nema. Su taho da shi masussukan a zo da shi. Eh, shikenan. Jazakallah khairan.
Allah ta'ala ya ba wa iyyakum.
A shi wai masu neman 'yan awakin yake cewa suna da yawa shi. Ni iya masu suka na na neman 'yan awakin nan.
Akwai wanda wai suna su ma suna nan suna ta jira
Duk sai su biyo ta tare da shi.
A buɗo musu 'ya'yan awakin. Assalamu alaikum.
Assalamu Alaikum salam.
Alaikum salam.
Alhaji ka fita mala.
Barka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Ismail Salisu ne daga Zangon Daura.
Malam Ismail daga Zangon Daura, muna maraba da kai. Bismillah.
Muna muku fatan alkhairi da addu'a.
To Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Dukkan al'umma, Allah ya tabbatar da sunna.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah ya tabbatar da gaskiya akan ƙarya.
Amin, Allah ya amsa.
Kuma muna muku addu'a, muna muku fatan alkhairi.
Amin, amin.
Ka gaya malam ina mai fatan alkhairi kuma ina mai
Malam Habibu, ana ma fata alkhairi.
Barakallahu fikum malam, hayyakumullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dawa muke magana. Assalamu alaikum. Da Allah ga lambar mu nan, jama'a, lambar da muka rubuta da ita za a kira mu.
63 ko?
Eh, ita ce 09061. A ba da kai nake Malam Abubakar, ina zuwa kanka. Wani ne yake kiran mu da ɗaya lambar yana ɓata mana karatun. Ba da ɗaya lambar za a kira mu ba.
Malam mai lamba ƙarshe 61. Mai lamba ƙarshe 61.
Wanda yake kiran mu da lambar sa ƙarshen ta 61, da Allah ya daina kira da wacce lambar da yake kira, ba da ita ake kira ba.
Akwai ɗaya da aka ɗora mai ƙarshen ta 63.
Ka duba lambar da muka rubuta, da ita zaka kira mu.
Ita za ka kira. Barakallahu fikum. Ya ji ai.
Yawa, na ce wato malam, na saurari fashin bakin da Dr. Sani ya yi dangane da wannan kabiya ta Mallawa. Kuma 100% yana tare da Mallawa. Sannan na ji fashin bakin da Dr. Birnin Kudu ya yi, shi ma 100% yana tare da Mallawa. Na ji Profesa Mansur Sokoto shi ma ya yi fashin baki a kai. 100% shi ma yana tare da Mallawan, kamar yadda mu ma 100% muna tare da shi. To amma sai na yi mamakin kalaman Alkasim Hotoro, yadda suka kamanceceniya da irin da alikin da 'yan bidiya suke.
Eh. Amma ka ji raddin da Habibu ya masa ko Malam Abubakar?
Eh, na ji, ina tare da ku tun daga farko.
Masha Allah, masha Allah.
Lalle magana ka abin mamaki.
Amma tabbas maganar malam Alkasim Hotoro matsala.
Eh. Jazakallah khairan Malam Abubakar. Allah ya saka ma da alkhairi. Zadakallahu hirsan alal khair. To amma shi wannan mai lambar sa ƙarshen ta 61 ɗin, muna ta sanar da shi cewa ya daina kiran mu da wayar da muke live da ita, amma kama bai ji mu ba har yanzu. Kama bai ji mu ba har yanzu maganar da muke yi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke magana?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Akramakallahu. Barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulkadir Ibrahim nan garin Kaduna.
Malam Abdulkadir, muna maraba da kai, bismillah.
Barka da ya Sheikh, ya ayyuka, ibada.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Maganan gaskiya shine kamar yadda kuka yi magana, idan Sheikh Lawal zai taho, dole shi ma raƙumin nan ya taho.
Eh, gaskiya sai an zo da wannan raƙumin.
A
Alƙarmawi ba? Sai an zo da shi.
Sai an zo da raƙumin nan. Sannan yan bidiya da suke nuna cewa ya nuna tumaki, ga masussuka nan, ya isa hujja.
Shi ma zai zo wajen.
Da an zo da shi shikenan kuma ya yi daidai.
Eh, jazakallah khairan.
Amin ya hayya.
Jazakallah khair, muna gode.
Maganan Jawahirul Ma'ani. A taimaka a ci gaba da karatun Jawahirul Ma'ani inda malam ya tsaya, insha Allah.
To shikenan, to ku nemo mana inda ya tsaya ɗin, ku turo min ta WhatsApp.
To insha Allah za a turo shi, Allah ya yarda, mun gode.
Yawa, to na gode, yawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Waye wannan ne? Tsaya tsaya, waye? Ce ne masa ya daina kira shi ne.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حياكم الله، كيف الحال؟
نعم الحال، كيف أخبارك؟
أنا الحمد لله، أيام كثيرة. أنا باريستا في نيجر.
تفضل.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka da dare.
Muna
Barka da wannan lokaci, kana lafiya?
Ina muku fatan alkhairi, ina lafiya alhamdulillah malam.
Yawwa, nace in zaka kira mu ka kira mu da lambar da muke rubutawa a saman karatu. Kana ta kiran mu da wayar da muke live, kana ta katse mana karatun namu.
Na'am, afwan malam, afwan malam.
Eh, wannan lambar ka goge ta ma, ba ma amfani da ita.
Okay, na'am.
Eh, akwai lambar da muke rubutawa a saman karatu, da ita kadai ake kiran mu. Mun gode. To bismillah.
Na'am. To malam, muna godiya, mun saurari karatu kuma Allah ya saka da alkhairi.
To jazakallah khairan, jazakallah khair, barakallah fik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da ƙoƙari.
Barka da wa muke magana?
Ubaidillahi Buzu daga nan jihar Katsina.
Malam Ubaidillah, bismillah.
To fata alkhairi gare ka da kuma malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara basira.
Amin amin, muna godiya.
Kuma wannan abubuwan aka tattauna gaskiya dai mai nufin fahimta cikin iko Allah, to Allah ya fahimtar da shi, sai abin da ba a rasa ba.
Eh, masha Allah.
Kuma wannan kadiyar ta faru, mu muna ganin mu da ke ɗalibai ma ƙananan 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 ɗalibai. Mu mun san wannan kwamiti na shura da aka haɗa ba zai yi su zo su zai za a yi muƙabala ba kai tsaye. Saboda abun bai kai na a ce a yi muƙabala ba ne, sai dai mi a hito saboda a wanke gwamnati, a tabbatar ta yi abin da jama'a suka nema, kuma a cire masu wa'ancan wa'anda suka suna hayaniyar shakku, a ba su yaƙini kan abin da suke ba shi ne daidai ba, kuma a barrantar da malam shi zai sa wannan ai zama.
Kawai haka. Eh, abin da suke nufi kenan.
Yau.
Daga kiran nan.
Yauwa, abin da zai fahimta kenan, saboda ai abin da ke da akwai malam, ni na tabbata da cewa duk wanda ke cikin kwamitin shuran nan, musamman waɗanda suka shafi malamai, na tabbata abin da malam Lawal ya faɗi, wallahi ko ba su faɗi a baki ba, abin da ke a ransu in dai sun yi karatun, wallahi abin da ke a ransu abin da malam Lawal ya faɗi ne. Sai in su faɗi a bakin su abin da ke zuciyarsu daban abin da baki, amma duk wanda ya karatu to zai tabbatar da cewa abin da malam ya faɗi a kan shi yake, ko ya bayyana ko bai bayyana ba, in dai zai yi adalci ba ilimin shi adalci.
Wajahadu biha
To sai dai an sa su aiki, kaga malam dole su yi aikin da aka sa su, saboda a wanke malam a bisa kazanta da su jahilai suka sa mashi, kuma a wanke shi wurin jahilai, amma duk wurin mai ilimi wallahi malam wankake ne.
Eh, haka.
Ni na tabbata ina da wannan, ina da yaƙini. Saboda haka mu abin da muke fata a yi zama su kwamitin shuran nan.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam Abu Hafsa.
Yana yi tare da wannan. Bari mu kashe wannan ya dan jira mu. Eh.
Assalamu alaikum.
Eh, muna jin ka malam, karasa. Za mu kira rubuta mai, za mu kira shi.
Yau yawa shi kwamitin shura Na tabbata da cewa babu wasu tunda yanzu ai da sai a ce an hito yanzu malam an san shi ne wanda ake tuhuma. Sai a ce to a wannan ɓangare na masu tuhumar da wani da wani da wani su ne malaman da za su wakilce su su yi zama da shi.
To ai har yanzu ko date din ba a sani ba. Kuma ba a san date ba, ba a san da wa za a zauna ba.
Amma ba mu saboda haka yanzu abin da mu fahimta yawa kamar shi kwamitin shura.
Kuma kawai iya sako na farko kana ji na? Iya saƙon kawai da su za ku iya yi, iya saƙon da za ku iya yi shine kawai tsaye da karatunsa. To kun fito da maitar ba. In ba haka ba menene? Menene ku sa date din mana, ku sa date.
Shi ne buƙatar ta ya fito.
A san da wa za a zauna, a zo a zauna da su. Muna godiya malam, jazakallah khairan.
Kuma malam kasa masha Allah.
Jazakallah khair, Allah ya saka da alkhairi. Ah, ko ba ko yana a to ai kana da mic kuma nan zai in wani abu ne daban ba shi.
لا لا. عنده موضوع.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A Sheikh, muna cikin karatu ne, ko kana son yin tsokaci ne?
Ha, masha Allah malam, masha Allah, barakallahu fikum.
Jazakumullahu khairan. To insha Allah malam za mu kira kan muka tashi. Ina ji baka ji karatun namu ba.
Eh, ba.
Yawa yawa yawa.
Ba.
To wannan ita ce magana. Ni dai magana ta ta ƙarshe shine abin da ya kamata a yi, tunda dai burinku kenan 'yan ɗariƙa, burinku a siffanta manzon Allah da dabba, to Allah ya cika muku burinku. Nazifi Alkarmawi ya cika muku burinku, ya siffanta muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dabba. Da haka shi ma za a kawo shi wannan zaman da za a yi. Wannan zaman da za a yi ba na Malam Turayun bane shi kaɗai, ba na Malam Lawan bane, sai an haɗo da Nazifi Alkarmawi. Sai an haɗo da Nazifi Alkarmawi, shi ma ya zo hujjarsa ta ƙwace shi. Mu mun san dai Malam Lawan zai zo kuma hujjarsa za ta ƙwace shi, zai yi gaba. Dan irin abin da tambayar da aka yi wa Abdul Jabbar irin ta za a yi masa. Kawo mana a ina ne abin nan da ka kore wa manzon Allah, kawo a ina ne ya zo tabbatar da shi ɗin. A ina tabbatar da shi ta zo. In ya faɗi inda tabbatar da shi ɗin ta zo, shi kenan sai ya ce to saboda haka ni kuma na kore. Kuma na bayyana cewa abu ne da ake samun sa a wasu halittu masu ƙasƙanci.
Shikenan.
Shikenan fa magana ta ƙare.
Shine karatun gaba ɗaya.
Sai wancan kuma da ya ce wa manzon Allah raƙumi.
Wancan raƙumin.
Wancan raƙumin. Dan shine gaskiya raƙumi.
Wato zaman malam akwai raƙuma.
Eh, akwai 'ya'yan akuyoyi.
Akwai 'ya'yan tauruka, tamara.
Akwai 'ya'yan akuyoyi.
Akwai 'ya'yan akuyoyi.
To duk su zo da a ɗauko raƙumin can, a ɗauko kuma wancan ɗan akuyan na dutsen ma. Bari mu ɗaga kira na ƙarshe. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar maka Allah.
Barka dai malam, kai ne kira na ƙarshe insha Allah.
Masha Allah, to malam Allah ya kara mana rayuwarku albarka da kai da malam Habibu.
Amin, Allah ya amsa.
Amin malam. Malam, wato kaga magana da mun kuna magana da Harisu Magajin, magana da mun kai da ku shekaran jiya cewa yan ɗariƙa ba an dabe aka ba gare su ba shehannan su, kaga ta tabbata, saboda har yanzu baka ji wani malamin ɗariƙa ko jahilin ɗariƙa ya hito ya magana akan magana da alƙarmawaye ba. Katon raƙumi, shehu raƙumi.
Kai ne kai magana wancan karan ko muka ce bari mu jira.
Eh, kace kuka ce mu jira mu gani ko
Har nake ce maka ka jira dai mu gani ba. Yanzu ka ba su notice kwana 3 ba komai har yanzu.
To ka gani ya ce Allah ya sa kafa 70,000 ko ce zawiya ta har mai, sannan har yanzu shi matsayi ne na shehu raƙumi, kaga su muridan ba wanda ya hito zanga zanga ko yayi wata magana. Asali ma na ga wani jahili ya hita da shi ta wuyi.
Yanzu Allah ya san kafa nawa za a kenan.
Yanzu shi Allah ya san kafa nawa za a yi mai. To mu yanzu ba maganar Allah ya isa, kawai a kawo shi hujjarsa ta ƙwace shi, ya gaya mana ya akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ya ko kuma mafarki da manzon Allah ya zama fassarar raƙumi. In ka ga raƙumi manzon Allah ne. Shi cewa mai annabi ne.
Wallahi malam, abinda muka idan akwai hanyar da za a bi a san yadda an kai a za tusha a kai ne sosai, a tsaurara ƙungiyar ahli sunna ta tsaurara, sai ya taho ya ƙare, dan bai yiwuwa su sun kai su shahu da mai su zarga ma wanda bai koyi ba.
Wannan ita ce magana. Muna godiya Malam Hamisu, jazakallahu khairan. Wannan ita ce magana ƙwarai da gaske. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi.